بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Talata ne daidai da daren 16 ga watan Almuharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da shekara 1435, daidai da 18 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na takwas wanda muka yi wa lamba da H daga cikin jeren giyar sharar fage da muke na karatun littafin Sharhu Sunna, wallafar al'imamu Muhyi Sunna Abu Muhammad Alhafizul Bagawi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A jiya na tattauna bayani dangane da cewa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne dukkan musulmi ya bi ta, wajibi ne a yadda da ita a matsayinta na sunna. Ko da wani daga cikin malamai ya taɓa yin fatawa da ita, to bai halatta kuma a ce ai ra'ayin wane ba ce, a sunna Annabi ce, domin tana nan a musulunci tun kafin bayyana wane ɗin da ya fatawa da ita. Sannan mun yi magana da ce dangane da cewa ita sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya kiraye ka zuwa gare ta, to koyaya kuke da bambancin ra'ayi, ƙungiya, ɗariƙa ko aƙida ko saɓanin fahimta, sai ka amsa, saboda in ka amsa ba shi ka amsawa ba, Allah ka amsawa. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku mu'minai, idan Allah ya kiraye ku, manzan Allah ya kiraye ku, ku amsa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amsa wa manzan Allah nasara ce, daraja ce. Rashin amsa wa manzan Allah kuma musiba ce. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Idan manzon Allah na kirayar ka zuwa ga abu kana taurin kai, ko ana kiran ka zuwa ga abin da Manzo Muhammad ya kira kana taurin kai, sai Allah ya rikita zuciyarka ka zama ɗan ta'adda mai taurin kai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Haka a jiya na tattauna mana dangane da bayanin irin gudunmawar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama take yi domin fahimtar da mu Alƙur'ani, a inda na karkare bayani na da cewa a ƙashin gaskiya, saboda Allah, ba ka da wata hanya da za ka fahimci Alƙur'ani idan ka bijirewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah shine aminullahi alal wahayi. Shi kadai Allah Maɗaukakin sarki ya amincewa wajen aiko shi ya fassara wannan Alƙur'ani, ya bayyana wannan Alƙur'ani, ya isar da wannan Alƙur'ani. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya umarci Annabi da ya isarwa da mutane manzanci da ya aiko shi da shi, domin in har bai yi haka ba, to babu tabbatar da manufar da ta sa Allah ya aiko shi. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa Annabi ya tsayu ya bayyana wa al'umma Alƙur'ani. Annabi kuma ya tsayu da wannan bayani da baki, a aikace, ta hanyar gyara musu kurakuran fahimta da suke wa Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa Annabi tsira da aminci. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani don ka bayyana musu abin da muka saukar maka, don ka bayyana musu abin da muka saukar musu. Idan ba a manta ba, a jiya ne na karkare bayani na da wani alkawarin cewa insha Allahu ta'ala zan karanto mana wata magana takaitacciya wadda al'imamu Ibnu Abil Izzi Alhanafi yayi dangane da cewa duk mutumin da yake so wa addinin Musulunci kyakkyawar fahimta, sai ya hada da Alkur'ani da sunna. Duk wanda yake so kuma yi wa Alkur'ani kyakkyawar fahimta, sai ya hada da sunna. To sannan akwai wani alkawari a kaina wanda in Allah ya so yau nake fatan in cika shi, shine duk mutumin da yake so kuma yi wa sunna kyakkyawar fahimta, to.
Akwai wasu abubuwa, wasu matakai waɗanda sai ya bi su. Insha Allahu ta'ala yau zan cika su. Amma al'imamu Ibn Abil Izzi Alhanafi ya ce: wa kaifa yatakallamu fi usulid dini man la yatalaqahu min alkitabi was sunna? Ta yaya mutumin da baya ɗibo ilimi daga Ƙur'ani da sunna, ta yaya zai fahimci addinin Musulunci? Ta yaya zai fahimci tauhidi? Ta yaya zai fahimci aƙida? Wa inna ma yatalaqahu min qawli fulani, ya zama kawai yana ɗibo fahimtar shi ne da maganganun wane, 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 bayan Allah ya wakilta annabi wajen ya fahimtar da mutane Alƙur'ani. Wa idza za'ama annahu ya'khudhuhu min kitabillah la yatalaqqa tafsira kitabillahi min ahadithir rasul sallallahu alaihi wasallam. In kuma har zaka same shi ya riya cewa ai shi yana kwaikwayo, yana koyan addinin shi ne daga Qur'ani, to kuma sai ka same shi baya ɗibo fassara Alƙur'anin daga hadisan manzon Allah. Wala yanzuru fiha, baya nazari dangane da hadisan manzon Allah. Wala fi ma qalahu sahabatu wattabi'un, baya duban menene sahabbai da tabi'ai suka faɗi, lahum bi ihsani, sahabbai da suka, wato tabi'ai da suka bi tafarkin sahabbai kyakkyawar biyayya. Sai kaga irin wannan mutumi ya fanɗare daga ɗibo ma'anonin Alƙur'ani daga ainihin sunna da kuma fassarar sahabbai da tabi'ai. Almanqulu ilaina an thiqati alladhi takhayyarahum an-nuqqat, waɗanda fassarorin nan na malaman sahabbai da tabi'ai, ƙwararrun malamai waɗanda gogaggun malamai suka tabbatar da iyawarsu, su ne suka zaɓe su, suka tabbatar da cewa sun cancanta a karɓi riwayoyi daga gare su. Fa innahum lam yanqulu nazma alqur'ani wahdahu, sahabbai ba karatun Qur'ani kadai suka ruwaito mana daga annabi ba, bal naqalu nazmahu wa ma'anahu, sun ɗauko mana karatun Alqur'ani da ma'ana Alqur'ani. Wala kanu yata'allamuna alqur'ana kama yata'allamu sibyan, sahabbai ba suna koyan Alqur'ani ne irin yadda yara almajirai ko 'yan islamiyya suke koyan Qur'ani ba, karatu kadai, bal yata'allamunahu bi ma'anihi, suna koyan Alqur'ani ne suna haɗawa da ma'anonin shi. Wa man la yasluku sabilahum, wa man la yasluku sabilahum, duk wanda ya fanɗare baya bin tafarkin sahabbai, fa inna ma yatakallamu bi ra'ayihi, to duk maganar da yake kawai ra'ayin shi yake faɗi. Wa man yatakallamu bi ra'ayihi wa bima yadhunnuhu din Allah wa lam yatalaqqa dhalika min alkitabi fa huwa ma'thumun wa in asaba. Duk mutumin da yake magana, yake fassara Alqur'ani da ra'ayin shi, yake faɗin maganganu a cikin addini da zaton shi, baya ɗaukowa daga Alƙur'ani, to ya sani da cewa ko da ya dace to ya yi laifi. Wa man akhadha min alkitabi was sunna, wanda kuwa di ya ɗauko magana daga Alƙur'ani da sunna, fa huwa ma'ajurun wa in akhta'a, to shi kuma zai samu lada ko da ya yi kuskure, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya san da gaske ike neman shirya ike, don haka ya tafi Ƙur'ani da sunna. To in ya kuskure, to sai Allah ya yafe mishi kuskuren shi. Duk mutumin da ya ƙetare Alƙur'ani da sunna ya tafi yana magana addini da ra'ayin shi kuwa, yin wannan ɗin shine laifi. Don haka ko da ya dace a cikin magana, to ya riga ya aikata laifi. Malam yake cewa lakin in asaba yudha'afu ajruhu, sai dai in mutum ya binciki Ƙur'ani da sunna ya dace, to shikenan za a ninka mai lada ninkin ba ninkin. Ibnu Abil Izz ya faɗi wannan magana a cikin shafi na 212 a cikin littafin Sharhul Aqidati Tahawiyya. Da ya tsallaka gaba cikin shafi na 217 cewa yi: fal wajibu, abin da yake wajibi, kamalu taslimi lirrasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a yi cikakkiyar sallama wa manzan tsira Muhammad, walinqiyadu lahu, a kuma jawu, walinqiyadu li amrihi, a kuma jawu zuwa ga umarnin manzan Allah. Duk inda manzan Allah ya jamu, to mu jawu. Wannan shine abin da yake wajibi. Wa talaqqi khabarihi bil qabuli wat tasdiq, sannan duk hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mu rinka karɓan shi kai tsaye, duna an nu'aridahu bi khayalin batil, ba tare da muna karo da maganganun manzon Allah da wasu tunani batattu ba. Nusammihi ma'qulan, wanda muke kiran shi ai a hankalce. Sai ka ji mutum ya ce yanzu nan tunda jalsatul istiraha An ce sai mutum ya gaji, to yanzu ya yi daidai da hankali, kai baka gaji ba. Yanzu nan jalsatul istiraha, tunda an ce sai tsoho ne yake yi, to yanzu ya kamata samari su rinka yi. Wane ne ya taba cewa jalsatul istiraha sai an gaji? Wane ne ya taba cewa jalsatul istiraha sai tsoho? Sunan nata ma malaman hadisi inkarin wannan sunan suke da ake gaya mata, domin ba a cikin hadisi ya zo ba. Jilsatul istiraha kawai wasu fuqaha'u ne suka sa mata, wasu kuma sakarkaru sai suke gini akan wannan sunan da aka sa mata, zaman hutu. To sai ce, to ai ni ban gaji ba, to tunda ban gaji ba kuma ban gaza ba, to dan menene zan yi zaman? Amma sahabbai da suka ruwaito ta cewa suka yi annabi yana zama, sun kira zaman tahiya, amma ba su kira sunanta ba, cewa suka yi annabi yana zama duk sanda ya ɗago daga raka'a ta ainihin wato sujuda ta biyu, kafin ya miƙe sai ya zauna. Shikenan sai su waɗannan malamai sai suka duba, sai suka ce mata zaman hutu. Wannan zaman shi kanshi kawai muna biye wa kalmar da jama'a suka saba kiranta ne, amma ba shi da wani dalili a cikin Alkur'ani da Sunna. Tunda zama ne wanda ce mishi zaman hutun shi ya haifar da waɗancan maganganu. Zaman hutu, sai mutum ya ce, to ai ni ban gaji ba. To duk abin da kuma aka ce sai da annabi ya gaji ko ya gaza ya yi, to sahabbai suna ruwaitowa. To duk abin da sahabbai ba su ce sai da ya gaji ba, to duk wanda ya ce wannan zaman na gajiya ne ko na hutu ne, to ya yi ƙarya. Misali, Abu Dauda ya ruwaito sahihin hadisi, da annabi ya tsufa sai ya kafa wani ice a inda yake tsayawa, in ya daɗe a tsaye a sallah sai jingina. To yanzu ba sahabin da ya je ya kafa irin wannan a masallacin shi ya ce sunna ce, saboda dukkansu sun fahimci annabi ya yi haka ne don ya gaza, ya tsufa, ya manyanta. Haka mai riwaya ya faɗi. Amma wani abin sha'awa, kaf waɗanda suka ruwaito jilsatul istiraha ba wanda ya kai shekaru 25. Dukkansu samari ne a lokacin da suka ce sun ga annabi ne, kuma suka tafi suna yi. Kenan su da kansu sun fahimci ashe ba don gazawa ba ce. To in har yau za a kawo maka sunnan manzan Allah, ka zo kana cewa yo a hankalce, yo duk garin nan za mu zo mu tattauna, duk garin nan wane ne ya taɓa yin wannan fatawar? Ku kun taɓa jin inda ake irin wannan in ba masallacin suwana ba? Ku kun taɓa jin wannan karatun in ba a bakin wane ba? Duk maganan mafa da suke littafin ƙwaya ɗaya ne. Duk za mu zo mu tattauna wannan, yana daga cikin abin da muƙaddimar nan tawa take ɗauke da shi, amma ina bin abubuwan ne sannu a hankali insha Allah. Don haka malam ya ce au nuhammilahu shubhatan, ba daidai ba ne mu ɗauki wata shubha, wani ainihin wato ruɗani kawai mu ɗora akan hadisin manzon Allah wanda zai sa mu ki aiki da shi. Ku dibi 'yan bid'a da aka ce musu annabi na sauka ƙarshen dare, Allah na sauka ƙarshen dare, annabi ya ce Allah na sauka ƙarshen dare. In ya sauka yana cewa wa zai bauta min in karɓi bautar shi, wa zai addu'a in karɓa mishi. Abin da ake nema da kai kawai ƙarshen dare yayi, kawai ka tashi kai ibada, ka tashi kai addu'a, iya abin da ake nema kenan. Amma yaya ike sauka? To in ya sauka yaya ike baro sama ɗin? To wa ke kula da saman? Wannan ka mai da Allah irin ka halitta kenan. Shi yasa kake kwatanta wannan yana wuri kaza to baya wuri kaza. To da aka ce maka Allah ya sauko daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya, na farko bai kamata ka yi tunanin to saman bakwai ɗin kuma to yanzu wa ya bari ya kular mishi da ita? Bai kamata, sai ka dubi me ake ce maka ƙarshen maganar. Aka ce maka tashi ka yi ibada, tashi ka yi addu'a, kawai sai ka yi. To amma sai suka sako irin waɗannan shubuhohi da waɗannan tambayoyi, suka ce sai an amsa musu tambayoyin sannan za su yi aiki da hadisin. Kuma ba wanda ya san amsa tambayoyin tunda Allah bai faɗi ba, annabi bai faɗi ba. In ka ce sai an faɗa maka, to asubar Najeriya ta sha bamban da ta Saudiya, to wane ƙarshen daren? In ka ce sai an bayyana maka, to ai in ya baro sama ta bakwai ɗin ya dawo sama ta ɗaya, to yanzu kuma al'arshi ta koma sama da shi kenan, tunda kun ce al'arshi tana saman bakwai. In ba ku an samu wannan tambayar ba, ba zan yi aiki da hadisin ba. Kai ne asararre da ba kai ba. To ba daidai ba ne mu ɗauko kawai wani ruɗani daga cikin ƙwaƙwalenmu kawai mu rinka azawa a bisa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, au shakkan, ko kuma mu kawo wata shakka, au nuqaddima alaihi ara ar-rijal, ko kuma mu gabatar da ra'ayin wasu mutane. Sai mu ce to yanzu duk malamanmu na ƙungiya Duk malamanmu na Ahlus sunna, waye yake aiki da irin wannan sunnan? In haka ne, yanzu kenan malamanmu ba Ahlus sunna ba ne? Yanzu su wane da suka karantar da sunna, kun taɓa jin wannan karatun a wurinsu? Duk wannan wayau ne kuke neman ku yi wa mutane, ku raba su da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zabalati azhanihim, da kuma irin rudani na kwakwale. Kar ka sake a ce maka manzon Allah ya ce, ka je ka kawo mana wani rudanin ƙwaƙwalwa. Dan haka fanwahiduhu sallallahu alaihi wa alihi sallama بالتحكيم والتسليم والانقياد والإذعان كما نوحد المرسل سبحانه وتعالى بالعبادة والخضوع والذل والإنابة والتوكل. Kamar yadda muke ɗayanta Allah da ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, muke ɗayanta shi da ibada, muke ɗayanta shi da ƙanƙan da kai, muke ɗayanta shi da ƙasƙantar da kai, muke ɗayanta Allah cewa shi kaɗai ne in al'amari ya same mu muke koma gare shi, gare shi kaɗai muke dogara. To kuma wajibi ne mu sallama wa manzan Allah, mu kaɗaita shi a wajen sallamawa, mu kai wa manzan Allah hukunci kuma mu kaɗaita shi wajen kai hukunci, mu jawu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma mu kaɗaita shi wajen jawuwa, sannan mu gamsu da fatawar manzan Allah da maganganun shi kuma mu jawo wajen gamsuwa din. Wa jumlatul qawl, a jimillance dai, annal wajiba alal muslimina jami'an, abin da yake wajibi akan musulmi baki ɗaya, Allah yufarriqu bainal qur'ani was sunna min haythu wujubil akhdh bihima kilayhima wa iqamati tashri'i alaihima ma'an. Musulmi kar su sake su bambance tsakanin Qur'ani da sunna a wajen riko da su da aiki da su da kuma tabbatar da shari'a. Fa inna hadha huwa ad-damanu lahum. Yin haka kawai shine tabbas ga musulmi, Allah yamilu yaminan wa yasaran. In musulmi sun riƙe Ƙur'ani da sunna, ba su bambance Ƙur'ani da sunna wajen aiki da kafa shari'a, to wannan ne kawai zai ba su tabbacin ci gaba da zamansu a musulmi. In ba haka ba kuwa za su sha gide dama ko hagu. Wa Allah yarji'ul qahqara, sannan kuma musulmi in suka riƙe Ƙur'ani da sunna shine zai sa ba za su koma da baya ba, dullalan su zama batattu. Waɗannan bayanan da na gabatar kaf dangane da muhimmancin da sunna take da shi da kuma gudunmawar da sunna take wajen taimakawa dangane da fahimta Alkur'ani, ina fatan ka samu littafin Manzilatu Sunna fil Islam wa Bayanu Annahu La Yustaghna Bis Sunnati Anil Qur'an, da kuma bayanin cewa ba za a wadatu, Ƙur'ani bai isar ya wadatar ba a ce ba a buƙatar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawallafin wannan littafi shine Ash-Sheikhul Imam Al'allamatul Muhaddith Abu Abdurrahman Al-Albani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Waɗannan su ne takaitattun bayanai dangane da abin da ya shafi wannan matsala. Don haka ya 'yan uwana musulmi, ina kira zuwa gare ku cewa wannan littafi na Sharhu Sunna da zan karantar, duk abin da ke ciki wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi sallama na sunna Annabi sallallahu alaihi sallama, ko kaɗan ba za mu je mana nauyi ba. Don haka ku riƙe, tun ran gini ran zane, to yau ce ranar gini, jiya ce ranar gini, shekaran jiya, shekaran jiya waccan, ran da duk aka fara karatun nan su muke nufi da ranar gini. Mana muna ta faɗa muku yadda za mu gudanar da karatun littafin. Kar mu zo muna karatun littafi mu zo kan wata sunna ka ce kai baka taɓa jin wannan ba. Ku je ku yi taro ku kawo wa musulmi ruɗani. Wallahi al'azimi kun zalunci kanku ne. Duk duniya ba wanda za ka buga waya cewa ya wa Albani nasiha ya daina irin wannan karatun. Duk duniya babu. Don Albani baya ƙarƙashin kowa, yana ƙarƙashin ikon Allah ne da kuma jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in Albani ya karanta hadisi ba mai inganci ba, zo ka same shi. Amma cewar do Allah wane ana ganin Albani na ganin mutuncinka, ka gaya mishi irin wannan fatoyi sun yi nauyi, wallahi ƙarya kake, zindiƙin Allah kake, munafikin Allah kake. Wallahi ni akan haka na girma, ni ba tubabban dan bid'a ba ne, ina mai godiya ga Allah. Bid'a ba ta taɓa shafata ba, ban gaje ta ba, ba a koya min ita ba. Yadda ka ji ni haka tun da na tashi haka nake, don haka har yau Babu wani hadisi ƙwaya ɗaya a duniya wanda na karanta shi ya min nauyin aiki. Alherin Allah ya tabbata ga Al'imamu Shafi'i. A ƙarƙashin wannan matsalar, ina fatan ku je ku karanta littafin Miftahul Janna fil Ihtijaji bis Sunna na Al'imamu Suyuti, Allah ya gafarta musu. A ciki ya ruwaito daga Imamu Shafi'i, wata ran Shafi'i ya karanto wani hadisi, sai wani ya ce, "Ala gafata malam, wannan hadisin yanzu ka yadda da shi? Za ka yi aiki da shi?" Sai ce mishi, "Kai, ka gani da janjami ne? Daga coci na fito ko daga masallaci?" Ce, "Akar makallawa, daga masallaci ne." "Da rawani ka ganni ko da janjami?" Ya ce, "Da rawani." "To kuma in ja hadisin Manzon Allah ka ce wai zan iya aiki da shi?" Sai da ta kai a garin nan har 'yan na ga hadisi aka sa mana. Suwa suka sa mana wannan sunan? 'Yan uwanmu Ahlus Sunna, wai 'yan na ga hadisi. Dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyyati lil fata atharu, la targhabanna anil hadisi wa ra'yi wa ahlihi, farra'yu laylu wal hadithu naharu, falarubbama jahila al fata athara al huda, wash-shamsu bazighatun laha anwaru. Hadisai su ne addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madalla idan kana saurayi Allah ya haɗa ka da hadisan Manzan Allah, ka samu ingarmar raƙumi. Ni'mal matiyyati lil fata atharu, la targhabanna anil hadisi wa ahlihi. Yace kar ka kyamaci hadisi, kar ka kyamaci masu aiki da hadisi. Farra'ayu lailu wal hadithu naharu. Ra'ayi dare ne, hadisi shine hasken yini. Falarubbama jahila alfata athara alhuda washamsu bazighatun laha anwaru. Mai yiwa kana can sun batar da kai da rudanin kungiyoyi, da rudanin ɗariƙu, da hayaniya, da bankaura. Sai ya ce to ka ruɗe. Ya ce to ga rana ta fito, kai saurayi. Imamu Ahmad shi ya rera wannan waƙa yau shekara 1200 da wani abu. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idza tala'at shamsun nahari fa innaha amaratu taslimi alaikum fasallimu, salamun min arrahmani fi kulli sa'atin, wa rauhun wa raihanun wa fadlun wa an'umu ala sahbi wal ikhwani wal wildi wal ula. Ibn al-Qayyim kenan, shi kuma ya ce in kaga rana ta fito to sallama nake maka, dan haka duk inda kake ka ce wa alaikumus salam. Yana ƙarfafa ka ne game da bin sunna, aiki da hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mimiya kenan ta Al'imamu Ibn al-Qayyim, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na biyu, na daga cikin matsalolin da kullum ake tuhuma a kai mu da ke da'awar salafiya, sai a ce to duk wannan hadisin nan garin wa ya fassara shi haka? To a yau za ku ji ƙa'idojin da mu 'yan salafiya muke bi wajen fassara hadisai, kuma waɗannan ƙa'idojin koyansu muka zauna muka yi. Tambayar ita ce, kuma koyansu kuka yi ko kuwa kawai haka siddan kun yi wa hadisai hawan ƙawara ne? Mutumin farko da aka fara sawa ya mana raddi a garin nan a cikin ƙungiya game da aiki da hadisi, wuri na ya zo lokacin ina tela a Muciya, cewa ya zo in koya mishi karatun hadisi. Saboda ɗan banzan girman kai da ya ɗora wa kanshi, na ce ya shiga cikin ɗalibai, ne mai izini ya shiga wannan ajin, ya shiga wannan ajin, ya ga wacce mustawar ta dace da shi. Ne mai izini, duk wanda ya gani ne mai izini. Sai ce a shi sai dai shi kadai in sa mai. Ni kuma lokacin ba na karantar da mutum shi kadai, saboda ina da sana'ata, ba zan watsar da sana'ata in tare makarantarwa ba, ƙarshe in tozarta. Na ce saboda haka ga lokaci da na warewa manyan ɗalibai da ƙananan ɗalibai. Ya ce min ya yi makarantar sakandare ta Katsina, ya ce iya abin da aka koya musu shine karatun littafin Baiƙuniya. To Baiƙuniya kuwa a duniyar malaman hadisi ko matsayinta kamar matsayin irin allon nan ne mai ABCD a jiki. In kai Baiƙuniya gaba ɗayan ka ji malaman hadisi suna alwala ma, kar ka matso gurin, kar ka matso gurin, gaba ɗayan suna alwala. Za a fara karatu ma baka shiga ba, za ka abin nan. Baiƙuniya menene? Fauqa thalathina bi arba'in atat, haka ya ce, baiti 30 ne kawai da nawa? Da huɗu. Saboda haka rana ɗaya ake hadda Baiƙuniya ma, yara ake sawa suke haddata kawai, waɗanda sun gama za su je suna wasan ƙwallo. To amma shi ya gama sakandare, amma ita ce iya karatun shi. To ya zo zai ƙara karatu kuma wai ya taho da girman kai.
Daga wannan lokacin ba a wuce wata 3 ba, sai gashi wai mutanen ƙungiya sun gabatar da shi wai rinka min raddi, shine wakilinsu. Kuma har yau ba inda ya je ƙara karatun ilimin hadisi, amma har yau. Don haka ƙarshe sai gashi ya bayyana cewa zindiki ne, ashe ya zama ba mu'tazili, yana musun ma huwa ma'lumun min addini daruratan. Duk abin da ahli sunna suka haɗu a kai, shi kuma sai ya hagu. Sannan na biyu, ga waɗanda suka san wa nake magana, ku je ku binciki tarihin shi. Mu ahli sunna salafiyuna mun gano cutar shi, ashe tubabban ba ma guje ne. A musulunci idan ba ma guje ya tuba, ana taka tsantsan game da shi in yi karatu kafin a fara bashi mimbarin musulmi. Ku je ku binciki bala'in da ya samu su Jahamu ɗan Safwan. Kirista ya musulunta, ya zo ya karatu, ba a barin shi ya hau mimbarin musulmi. Ɗan Shi'a ya tuba, ba a barin shi ya tasa mimbarin musulmi ya hau. In ma har ya karatu, sai dai a dubi suwaye gogaggu waɗanda zai rinka zama tare da su, saboda in ya karkace za su iya ganewa. Ku je ku yi nazarin wannan maganar. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wannan gaba ce wadda zan yi bayani dangane da ƙa'idojin ahalus sunna wajen fahimtar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka karanta hadisi a cikin Sahihul Bukhari ko Muslim ko Abu Dauda ko Tirmidhi ko Ibn Majah, malamai suka ce ga matakai guda takwas waɗanda za su taimake ka wajen ka iya ainihin wato fahimtar wannan hadisi. Matakin farko shine ad-dabitul awwal, fahmu sunna fi daw'il Qur'an. Ka yi ƙoƙarin idan ka karanta wannan sunnar, sai kuma ka binciki menene Ƙur'ani ya ce game da wannan matsalar, domin idan ta tabbata sunna Annabi, to ba za ta saba wa Alƙur'ani ba. To in kuwa ta zo ta saba ma Alƙur'ani, to ba sunna Annabi ba ce. Zan dawo duk zan yi muku sharhin waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Ka ji ƙa'ida ta farko kenan. Ka yi ƙoƙarin ka fahimci wannan sunnar cewa ba te karo da Ƙur'ani ba. In bincikenka game da wannan hadisin, wannan sunnar ya nuna maka ya yi karo da Ƙur'ani, to lallai ba hadisin Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk fahimtar da za ka yi wa sunna, to Ƙur'ani ya zama shine regulator, Ƙur'ani shine zai lura, Ƙur'ani shine zai zama muhaimin ala fahmika lissunna. Kar ka sake ka fahimci wani abu a cikin sunna wanda ya zarbabi ya wuce Alƙur'ani. الضابط الثاني، قاعدة ta biyu, jam'u ahadith الباب الواحد. Duk lokacin da ka zo kana bincike akan wata matsala guda ɗaya, to kar ka ɗauke ta daga hadisi ƙwaya ɗaya. Ka yi ƙoƙarin tattaro hadisan da suka zo a ƙarƙashin wannan matsalar gaba ɗaya, sai ka tara su wuri guda, sai ka ga sun fassara junansu. Misali, zakka. Idan ka ga wannan hadisi ya ce za a yi wa kaza zakka, wancan hadisi kuma ya ce sai zakka ta kai lokaci kaza, wannan hadisi ya ce ga waɗanda za su ba da zakka, wannan hadisi ya ce ga waɗanda za a ba, wannan hadisin ya ce ga yadda za a bayar, wannan hadisin ya ce sai abin ya kai kaza, to kar ka sake ka ɗauki guda ɗaya ka fitar da hukunce-hukuncen zakka a jikin shi, za ka yi mugun aiki. Sai ka tattara su gefe guda, a wuri guda, sai ka ware, sai ka ce to kaga wannan hadisi yana bayani dangane da farlancin zakka, wannan hadisi yana nuna cewa ba a fitar da zakka sai ta kai kaza, in ta kai kaza wannan hadisi yana cewa ga abin da za a bayar, wannan hadisin kuma yana cewa ga waɗanda za a ba, wannan hadisin kuma yana cewa ga yadda za a ba su. Sai ka ga kowane hadisi akwai abin da ya zo ya yi. To amma in ka riƙe hadisi ɗaya, ƙarshenta sai ka zo ka fitar da abin da hadisin ya zo da shi, sannan kuma sai ka zo ka tabbatar da abin da hadisin bai zo da shi ba ma, duk sai ka kunzuma a cikin hadisin. Don haka wannan ka'idar ita ce tattaro hadisan matsala ɗaya wuri ɗaya, a bincike su, ingancinsu, ma'anarsu, sannan a yi musu fassara.
Shikenan sai ka ga fassarar ka ga hadisi ta yi daidai. الضابط الثالث, ƙa'ida ta uku, ma'rifatu mukhtalafil hadith. Idan ka tattaro hadisan, to ta iya yiwuwa kana nan kana fassara sai ka ga wani ya karo da wani. To dole ne ka san ilimin da ake bi ake haɗa hadisai ake aiki da su. Idan ba haka ba kuwa, to za ka koma haka siddan ka jefar da hadisi ɗaya ka ce wannan hadisin ba za ka yi aiki da shi ba, sai dai da wancan za ka yi aiki da shi. To dole ne wajen fassara hadisi ka zama kana da ilmu ma'arifati mukhtalafil hadith. Hadisai in suka yi karo, ya ake ƙoƙarin haɗa su a tattauna a iya gane ma'anar kowanne. Adhabitun rabi', ƙa'ida ta huɗu wajen sanin yadda ake fassara hadisai su ne ma'arifatun nasikh wal mansukh. Lallai ne ka san ilimin hadisan da suka shafe wasu da waɗanda aka shafe, kamar yadda a cikin Alƙur'ani ma akwai ayoyin da suka shafe wasu, akwai ayoyin da aka shafe. Misali, yanzu ka karanta Ƙur'ani a cikin Suratul Baqara, ita surar tana da hukunci biyu masu karo da juna a zahirinsu, waɗanda suke bayani dangane da takaba. Wannan aya ta ce mata za su yi takaba shekara guda, wannan ta ce za su yi takaba wata 4 da kwana 10. To idan baka da ilimin ma'arifatun nasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani, to za ka kai ga gaza fassara ɗaya daga cikinsu ko dukansu. Daga ƙarshe ko dai ka ƙaryata ɗaya ka jefar da ita, ko kuma ka rasa yadda za ka yi. Amma kana da ilimin nasikh wal mansukh, to shikenan sai ka ga cewa ka iya gane a ga wadda ta zo daga farko, ga wadda ta zo daga baya, kuma da ta zo ta shafe ta ne. Adhabitul khamis, ƙa'ida ta biyar, ita ce ma'rifatu asbabi wurudil hadith. Sanin me yasa Annabi ya faɗi wannan hadisin. Da Annabi ya faɗi wannan hadisin, wanne dalili ne ya kai shi ya faɗa? Shine zai sa ka iya gane hadisin to ya zo ne don ya bayanin kaza. In ba haka ba, ta sai ka ɗauki ma'anar hadisin sai ka buɗa ta, a halin kuma sababin zuwan hadisin ya tsuke ma'anar hadisin. To ma'arifatu asbabi wurudil hadith kamar ma'arifatu asbabin nuzuli ne a wajen Ƙur'ani. Wannan aya da ta sauka da take cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da sharri daga cikinku ne, sai ka nuna mutanen anguwarku da kake wa tafsiri. Suka ce akarmakallahu, su waye? Ce a to ga Qur'ani ya ce usbatun minkum, ku ne kuka zo da sharri, ku kuka yi sharri. Ce a to akarmakallahu, to ai mu ba mu na ce a to kuna ƙaryata Qur'ani, Qur'ani ya ce ku masharranta ne. Kaga yanzu rashin sanin ma'arifa me yasa ayar ta sauka. To haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ita waccan aya ta sauka ne tana magana da wasu mutane ne a wani zamani, a wani gari, a wani masallaci. Ba za ka taɓa sanin haka ba sai ka je ka duba me yasa ta sauka. Haka wannan hadisi da Annabi yake cewa kaza, me Annabi yake nufi da wannan magana? Za a iya faɗaɗa ta ko kuwa tsukakkiyar magana ce zuwa ga wasu al'umma? Ma'arifatu asbabi wurudil hadith, sababin dalilin da yasa hadisi kaza ya zo, ilimi ne mai zaman kanshi. Adhabitu sadis, ƙa'ida ta shida da za ta taimaka maka kai wa hadisi kyakkyawar fahimta, ma'rifatu gharibil hadith, sanin yadda ake fassara kalmomi waɗanda ba a saba jinsu ba a hadisi. Annabi ya fi kowa fasaha sallallahu alaihi wa sallama, har sai da ta kai wata rana suka tambaye shi su sahabbai, suka ce malaka afsahana, ya aka kafi mu fasaha ne? Ya ce na'am, gaskiya ne, na fi ku fasaha. Wulittu fikum wa turri'tu, amma an raine ni a cikin ku aka haife ni, amma an rene ni fi Bani Bakar ibn Sa'ad, an rene ni a garin su Halimatu Sa'adiya a cikin ƙauye. Saboda haka na tashi na iya samfareren Larabci. Kuko kuna nan bariki, Larabci di ya gurɓace muku. Kun ji sirrin da ya sa na fi ku fasaha. To wannan fasaha da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi su ta sa hatta su da kansu Annabi yana magana ba sa fahimta wasu kalmomin, in ya faɗi sai ya fassara. Misali, wata ran Annabi ya ce hatil mudiya, kawo midiya, mudiya.
Sai Abu Huraira sai ya ce, "Wa mal mudiyata ya Rasulullah, ya Rasulullah, mecece mudiya?" Sai manzo Allah ya ce, "Aska, asikin, aska." Ma'ana Abu Huraira balarabe ne, amma bai san almudiya ba. A cikin hadisi Annabi ya ce addarat. Abu Huraira bai san mecece addarat ba, sai da Annabi ya ce alfusa, tusa. Ka gani, kalmar ya yi amfani da ita, amma sai bai sani ba. Ƙoshiya, kamar ka ce ƙoshiya, sai yaro ya ce, "Menene ƙoshiya?" Sai ka ce mai ludayi, ka ce mai cibi. Bai fahimta ba, sai ka ce cokali. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana irin wannan maganganu. Idan ya zama sahabban shi da suka fi kowa ilimi, waɗanda su da shi suke larabci iri guda, amma ya zarce su, Larabawa ne Ƙuraishawa, me kake tunani yanzu bayan shekara 1400 hadisi ya zo maka? Idan da da larabci, tsuran larabci za a fassara, da sai su fassara. To don haka malamai sai suka zauna suka tsara ilimi, suka tsara littattafai dangane da yadda za a tunkari irin waɗannan kalmomi da ake jin Annabi yana amfani da su, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Adhabitu sadis, ƙa'ida ta shida da ke taimakawa wajen fahimtar hadisi kyakkyawar fahimta, fahimus sunna. Ƙa'ida ta bakwai, fahimus sunna kama fahima has sahaba. Ka yi wa sunna fahimta irin fahimtar da sahabbai suka yi mata. Shine yanzu dai Annabi ya faɗi falalar sallar jam'i, falalar sallar jam'i. To shi kenan, sai na shigo masallaci yanzu, kai ma sai ka shigo, wane ma sai ya shigo, su wance sai suka shigo. Sai mu ce, "To ku jeru in yi muku limanci, mi tahiyatul masjid." Tahiyatul masjid ya tabbata a cikin sunna, sannan sallar jam'i ta tabbata a cikin sunna. To amma ko sahabbai sun taɓa fahimtar ana yin jam'i a tahiyatul masjid? A'a. Amma sallar witiri da sallar shafa'i da sallar tarawihi da sallar tahajjud nafila ce, amma sahabbai sun fahimci ana yin ta a jam'i. To kaga, kar ka sake fahimtar ka ta wuce tasu. Sun fahimci ana iya yin sallar roƙon ruwa a jam'i, ga ta ba farilla ba, sallar idi a jam'i, sallar kusufi a jam'i, shafa'i da wutiri a jam'i, amma sahabbai ba su taɓa fahimtar ana yin sallar tahiyatul masjidi a jam'i ba. To kai ma kar ka fahimci haka. Shine ka rinka tsayawa kana fahimta irin fahimtarsu. Wannan zai taimake ka wajen ba za ka yi zarɓaɓin fahimta ba. Adhabitu thamin, ƙa'ida ta takwas, arruju'u ila kutubi shuruhil ahadith. Idan ka karanta hadisi, to ka sani duk wani littafi na hadisi kaf an yi mishi sharhi. Ka ji abin da na faɗa maka, duk wani littafin hadisi to an yi mishi sharhi. In ko baka samu sharhin shi ba, shi hadisin da kake nema akwai wani littafi wanda ya yi sharhin shi. Ko da ba a nufi sharhin wannan littafin ba, to akwai wani littafi wanda ya sharhin wannan hadisin. Kenan me nake so in ce muku a fakaice? Duk hadisin da ka sani kaf an yi mishi sharhi. Wannan maganar na faɗa maka ita a buɗe. Ko nan da shekara nawa ka karanta hadisi, kowane iri ne, ka zo makarantar nan, insha Allah ta'ala zan ɗauko maka littafin da aka yi sharhin wannan hadisin. Na baka wannan insha Allah, ba bugun ƙirji ba ne, amma tabbatar da gaskiya al'amari ne da sauƙaƙe maka wajen bincike. To a ƙarƙashin wannan, duk hadisin da ka karanta, to shikenan sai ka nemi menene masu sharhi suka ce. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Waɗannan maganganun da ka ji na karanto maka su, na karanto maka su ne ru'usul aqlam, ma'ana na ɗan taɓo maka kawunan su ne. Cikakken bayanin su tare da misalan su ɗaya bayan ɗaya ga su kama haka. Kamar yadda ka ji mun ce, hakikanin al'amari mu Ahlus sunna ne, kuma Ahlus sunna waɗanda muke bin tafarkin salaf. To wace hanya salaf suka bi suka tsaya akan fahimta ɗaya ta hadisai wadda ba su rinka rikici irin rikicin da muke ganin kuna yi ba, ko Ahlus sunna da ke ƙungiya, ko Ahlus sunnati da ke ɗariƙa, Ko ahli sunnati da ke Boko Haram, ko ahli sunnati da ke alwujud wal qidamu. Dukkan ku kun ce wa kanku ahli sunna, amma kuma mun ga tana rikicewa a tsakaninku. To amma mu kuma 'yan salafiya, tun daga shekara 1400 har yau, kowane hadisi a fahimta ɗaya muke a kan shi. Me yasa wannan irin haɗuwar? Me ya jawo waccan irin rabuwar taku? Bayani na farko shine, kamar yadda ka ji na ce, fahmu sunna fi daw'il qur'ani. Duk sunnar da za ka fahimta, kar ka sake ka taɓa fahimtar ta ka fahimto wani abu wanda zai yi karo da Alƙur'ani. In haka ta faru, to ko dai ba sunna ba ce, hadisin ƙarya ne, ko kuma hadisi ne ingantacce, kai ne kai zarɓaɓin fahimta. Saboda da Alƙur'ani da sunna su ake kira shari'a. To ba zai yiwu kuma a samu karo ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: afala ya tadabbaruna alƙur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mutane ba sa lura da Alƙur'ani ne? Ba sa nazarin Ƙur'ani? Ai Ƙur'ani da ba daga Allah yake ba, da an samu karo mai yawa a ciki, da an samu tufka da warwara. To tunda aka ce maka dole ne kai aiki da Ƙur'ani da sunna, to ba zai yi kuma a ce sunna tana karo da Alƙur'ani ba. Jama'a, mun fahimci wannan? Misali, akwai wani hadisin ƙarya wanda aka ruwaito shi a ƙarƙashin fassara ayar Suratun Najmi ko ayoyin Suratun Najmi. Ga yadda hadisin yake. Aka ce wai wata rana Annabi ya zo wurin kafiran Makka. Kamar yadda kuka ji mun faɗi cewa idan aya ta sauka sai Annabi ya zo wurinsu. Aya ta sauka, kuna so in karanta muku? In suka ce eh, sai Annabi ya karanta musu. In suka ce a'a, sai ya rabu da su, sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wai sai Suratun Najmi ta sauka. Kuna so in karanta muku? Suka ce eh. Da ya zo yana karanta musu, sai ya zo daidai a fara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra. Yana zuwa daidai wannan wurin, wai sai Shaidan sai jeho wa Annabi wasu ayoyi. Sai kawai sai ci gaba da karanta waɗannan ayoyi. Sai kafirai sai suka ji, a yau Annabi ya faɗi gumakanmu da alheri. A fara'aitumul Lata wal Uzza, ya ku mutanen Makka, kun ga Lata da Uzza, wa Manata thalithata al ukhra, da Manata ɗin nan ta uku. To wai kawai wai sai Shaidan ya jeho mishi tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Waɗannan manya-manyan alloli, to har musu manzan Allah muna fatan su cece mu ranar lahira. To wai da Annabi ya faɗi ya sujuda, su ma gaba ɗaya sai suka faɗi suka yi sujuda. Wannan hadisin da ƙissar da yake cikin shi ana kiranta ƙissatul gharaniq, wato ƙissar manya-manyan gumaka da aka ce wai Annabi ya ce shi ma yana fatan su cece shi. To yanzu kaga wannan hadisin, abin da yake so ya nuna maka shine me? Annabi ya taɓa ambatan gumaka kuma ya ce shi ma yana fatan su cece shi ranar lahira. To yanzu wannan hadisin ya saba ma Alƙur'ani. To hadisin ƙarya ne, hadisi ne wanda zindiƙai suka rubuta shi. To kar ka sake ka fahimci abin da ke cikin hadisin nan a matsayin sunna, balle ka je kana wa'azi cewa sunna ta tabbatar da ana iya neman ceto da agaji a wurin gumaka saboda ga hadisin gharaniq. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? A ƙarƙashin wannan, bai halatta maka ba ko kaɗan, ya kai ɗan uwa musulmi, kai hujja da wannan a matsayin ainihin wato hadisi, balle ka ce gashi ya zama sunna, balle ka fake da wannan ka nemi agaji wurin gumaka. Ga littattafai guda biyu wanda ɗa da uba ko malami da almajiri suka rubuta. Tsarki ya tabbata ga Allah. Nasbul Majaniq li Nasfi Qissatil Gharaniq. Wannan littafi yau shekaru 50 da wani abu babban malamin duniya Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta shi don ya tarwatsa wannan kissa. Ya ce Nasbul Majaniq, kafa tankokin yaƙi igwa-igwa, li nasfi qissatil Gharaniq, don a tarwatse kissar Gharaniq. Sarki ya tabbata ga Allah. Kai daga sunan littafin ma ka san maza sun yi aiki. Nasbul Majaniq Linasfi qissatil gharaniq, ma'ana kafa tankunan yaƙi, kafa igwa-igwa domin a tarwatse wannan kissa. Ya biya tarwatse ta fes, ko ƙurarta ba za ka gani ba. Kun ji ɗaya? Almajirin shi a Sheikh Al'allama Ali Hassan Ali Abdulhamid Al'athari, shi kuma ya zo kusan shekaru 20 da suka gabata, ya rubuta littafin Dala'ilu Tahqiq li ibtali qissatil gharaniq riwayatan wa dirayatan, dalilai na tabbatar da gaskiya domin ɓata wannan kissa ta cewa Annabi ya taɓa neman ceto wurin gumaka. Ya kwararo maka riwayoyin gaba ɗaya, sannan kuma a kanikance nuna maka rashin ingancinsu. Kaga waɗannan littafai, to kana buƙatar ka same su ka karanta su. Suna nan mallakar Darul Hadisi ne, za ka iya zuwa a yi maka ainihin photostat ɗinsu. To yanzu kaga wannan kyakkyawan misali ne na hadisin ƙarya wanda ya saba wa Ƙur'ani ko? To kar ka taɓa fahimtar abin da ke cikin wannan hadisin a matsayin sunna, domin in ka sake ka fahimci wannan, to baka fahimci sunna a bisa hasken Ƙur'ani ba, tunda Ƙur'ani bai ba da izini, hasali ya hana a nemi ceto a wurin wani wanda ba Allah ba. Wa kam min malakin fi samawat la tughni shafa'atuhum shay'an illa ba'da an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ya ce ai a sararin samaniya akwai mala'iku da yawa, amma cetonsu ba zai amfanar da kowa ba sai Allah ya yi wa wanda ya so izini daga cikin mala'ikun, kuma sai Allah ya yi izinin a ceciwa ne. Wato in Allah ya ce wa mala'ika Jibril yi ceto, ba wai mala'ika Jibril zai shiga ne ta ɗiban mutane na zuba a aljanna ba, sai kuma Allah ya yi mishi landmarking, ya yi maki wane da wane da wane, ko kuma iya kaza za ka ceta. To yanzu idan ka fahimci wannan, to kar ka taɓa amincewa da duk wani abu wanda za ka ji shi ya zo a sunna amma ya naushi Alƙur'ani. Misali na biyu, wani mataccen hadisi da aka ce wai Annabi ya ce shawiruhunna wa khalifuhunna, wai mata ku nemi shawararsu, amma in sun ba ku shawara ku saba musu. Mata ku nemi shawararsu, amma in sun ba da shawara ka ku ɗauka. Haka hadisin ya ce shawiruhunna wa khalifuhunna, ku nemi shawararsu amma in sun ba da shawara ka ku karɓa. Yanzu wannan hadisin mataccen hadisi ne, to kar ka taɓa ɗaukan shi a matsayin sunna. Abin da ke cikin shi kuma kar ka fahimci cewa daidai ne don ya yi karo da Alƙur'ani. Saurari Suratul Baqara aya ta 233 inda Allah ya ce fa in aradu fisalan an taradin, idan miji da mata suka ainihin nufi su yaye ɗan da suka haifa ko ‘yar da suka haifa, an taradin, saboda sun yi yarjejeniya a tsakaninsu, minhuma wa tashawurin, da kuma shawara da suka yi isu isu, miji da mata suka yi shawara isu isu, suka yi yarjejeniya bayan shawara akan za su yaya ɗan, Allah ya ce fala junaha alaihima, babu laifi a kansu. To yanzu kaga in ka ce ya kamata a yaye yaron nan, in ta ce a mai gida a bashi ya ƙara shan nono, sai ka ce a to babu laifi, Allah ya kai mu lafiya. Yanzu a nan kun yi shawara ko ba ku yi ba? Ta ba da shawara ko ba ta bayar ba? Ka karɓa kuma kun yi yarjejeniya akan haka. Allah ya ce fala junaha alaihima, babu laifi akan mijin da matan. Sai kuma hadisin ya ce shawiruhunna wa khalifuhunna, ku nemi shawararsu amma ku saba musu. Wannan shaidanin hadisi ne, ina fata an gane. To kaga irin waɗannan, to sai ka yi taka tsantsan. Don haka matakin farko kenan, a duk lokacin da ka samu hadisi cikin littafin Sunan Abi Dauda da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Sunanin Nasa'i da Muwatta ta Imam Malik da duk wani littafi a duniya in dai ba Bukhari da Muslim ba duka, to kafin ka yi aiki da wannan hadisin to ka fara bincikar ingancin shi tukuna. Saboda haka limaman Juma'a ku kiyaye wannan shawarar. Ƙa'ida ce a duk duniya, in dai hadisin ka ba daga Bukhari ko Muslim yake ba, duk gaggawarka a magana sai ka faɗi matsayin shi ko kuma sai ka faɗi matsayin shi daga wani malami.
Kai ka ce hadisin sahihi ne, ko kuma ka ce wane ya ce sahihi ne, amma bai halatta maka ka ruwaito wa musulmi hadisi ka ce Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta daga Abdullahi dan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi ya ce kaza, kawai ka ja baki kai shiru ba. Yana nuna baka san baka da kan gado a cikin maganar malaman hadisi, kayi hawan kawara. Duk hadisin da baya cikin Bukhari da Muslim, ku lura cikin maganganu na, duk saurin da nake, duk gaggawar, duk zafin, duk sanyin da na ɗauka, ina son ka je ka bibiyi kasusuwa na. Duk hadisin da zan magana sai ka ji na ce Ahmad ya rawaito da isnadi kyakkyawa ko da isnadi ingantacce. Ba magana ce wadda kawai take kadawa a cikin kaina ba, na san abin haka yake, kuma ina faɗin magana ne ina tunkarar duniyar ilimi. Duk waɗannan karatuttukan bayan 'yan kwanaki zaka je ka same su akan intanet, kuma duk duniya bin su ake yi, har waɗanda ba Hausawa ba, malaman Larabawa da wane ne, dubbi suke yi, suna bibiyar kalmomin Larabcin da nake faɗi, suna kimanta abin da nake faɗi a haka. So ba magana ce kawai karka ji Albani kawai ya ce hadisin ya inganta, yana cikin Abu Dauda, yana cikin Nasa'i, ka ɗauka kawai yana kamawa ne. Magana ce nake faɗi, tarihi ne nake aikatawa. Nan gaba wasu za su zo su yi bincike, wannan abin da yake da ilimi ne ko kawai yana faɗi ne don ya rena hankalin mutane. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Saboda haka duk lokacin da za ka fahimci hadisi, ya kai ɗan uwana, to ka tabbatar da cewa ka fahimce shi a bisa hasken Alkur'ani. Idan da za ka samu wani hadisi ya ce a rinka yin sallah a zahar raka'a ɗaya, to ba za ka ɗauki wannan ba. Me yasa? Saboda wannan ya saba abin da Alkur'ani ya zo da shi. Alkur'ani ya zo da umarni da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a yi koyi da shi. A cikin sunna ingantacciya, Annabi yana yin sallah a zahar raka'a huɗu, a kasuru yana yin ta raka'a biyu. To duk sanda wani hadisi ya zo ya ce a yi raka'a ɗaya, sai a ce wannan ya saba ma Alkur'ani, ya saba wa hadisi. Kamar yadda wancan hadisin shawiruhunna wa khalifuhunna ya saba wa Qur'ani kuma ya saba wa hadisi. Saboda lokacin sulhin Hudaybiya da Annabi ya ce wa sahabbai su yi aski, sahabbai suka ga nauyin abin, shi bai ba, ya ce su yi. Da ya je sai ya samu matar shi Ummu Salama, ya ce na ce wa musulmi su yi aski sun yi. Sai ta ce ai ba za su yi ba. Sai ce me yasa? Sai ta ce ai kai ba kai ba, ka je ka fara yi, kar ka ce kowa ta tafi a sauke, kowa zai yi. Sai ya ɗauki shawararta, yana aske kanshi ya yanka dabba shi, kowa sai ya yi. Yanzu Annabi ya yi aiki da shawarar matar shi Ummu Salama. To akwai irin wannan a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya taɓa consulting, ya taɓa tuntuɓar yar shi game da irin wannan. Ma ahdha lil mar'a, Fatima, me ya dace wa ya mace? Me ya dace wa ya mace? Ya ce Allah tarar rijala wala yara har rijalu kazalika. Hadisi ne sahihi, yana nan cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda. Me ya dace wa ya mace? Yanzu kamar yana neman shawarar ta ne, ya kamata mace ta rayu? Ce kar ta ga maza kuma kada maza su ganta. Kada ta ga maza kuma kada maza su ganta. Wannan kawai shine mutuncin ya mace. Amma matuƙar mace ta ga maza, maza suka ganta, al'amari ya lalace mata, ta ci baya, ta zama uncivilized, ta zama ba gidajiya, ta zama ba ƙauya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Jama'a, kun ji bayani dangane da ka'idar farko, shine kar ka taɓa fahimtar sunna ta saba wa Alƙur'ani. Jama'a, kun riƙe wannan da kyau? Biyu, الضابط الثاني جمع أحاديث الموضوع الواحد والباب الواحد في مكان واحد. Hadisin da ya zo yana magana akan matsala ɗaya, akan babi ɗaya, to a tattara su wuri guda. Wani babban malami, Al'imamu Yahaya ibn Ma'in, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, ya ce law lam naktubul haditha min 30 wajhan ma aqalla. Hadisi ɗaya ba dan muke rubuto shi, muke ruwaito shi ta fuskoki 30 ba, da ba mu fahimce shi ba. Hadisi ɗaya, ya ce sai su ruwaito shi ta hanyoyi 30, shine zai taimake su su yi wa hadisin kyakkyawar fahimta. Idan ka duba Sahih al-Bukhari, zaka ga hadisi ɗaya Imam al-Bukhari yana ta ruwaito shi ta hanyoyi daban-daban. Wata hanyar sai ka ga ta fassara wata, wata hanyar sai ga ta fassara wata. Misali, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi a nan cikin Sahih al-Bukhari da wata kurman riwaya.
Sanda 'yar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta rasu, Ruqayya ko Ummu Kulthum, da aka zo za a saka ta a kabari, sai Annabi ya ce: "Ayyukum lam yuqarifil lailata, ayyukum lam yuqarifil lailata?" Sai sahabi Abu Talha ya ce: "Ana." Sai manzo Allah ya ce: "Inzil." Cikin kuwane ne bai yi muƙarafa a daren jiya ba? To muƙarafa tana ɗaukan ma'ana biyu: muƙarafa zunubi, muƙarafa saduwa da mata. Cikin kuwaye bai yi zunubi ba daren jiya, ko kuma cikin ku jiya waye bai sadu da matar shi ba? Bukhari da ya tashi sai fahimci hadisin a matsayin laifi. Cikin kuwaye bai yi zunubi ba jiya? Bukhari haka ya fahimci hadisin, haka ya fassara shi a cikin littafin shi Sahihul Bukhari. Ibn Hazmin da ya zo sai ya ce Imam Bukhari ya yi kuskure. Me yasa? Sai ya ce saboda muna da wata hanya wadda muka ruwaito hadisin, Annabi ya ce a wannan lafazin: "Ayyukum lam yujami'il lailata ahlahu." Kuru-kuru wannan ko 'yan Islamiyya sun ji abin da Annabi ya ce: "Ayyukum lam yuqarifi lam yujami'il lailata ahlahu." Cikin kuwaye bai sadu da matar shi ba jiya? Sai Ibn Hazmin ya ce da baban Abdullahi, Imam Bukhari kenan, da ya ɗauko wannan lafazin, wannan hanyar, wannan riwaya ya fassara hadisin, da bai waccan fassarar ba. To ka san Ibn Hazmin kuma a dashi ne, ba a kwashewa lafiya. A'a, kawai maka gyara a wuce, a wallahi sai ya gaggaura maka mari ko da uku ne. Sai ya ce in ba Bukhari ba, Abu Talha bai da kunya ne zai dubi tsabar idan Annabi ya ce daren jiya bai yi zunubi ba? Sai balle alƙalamin shi ya ta maganganu. Je kaka karanta a cikin Muhalla ka ji yadda suka kwaranye. Ma'ana yaushe Abu Talha zai ce a gaban Annabi bai yi zunubi ba? Mala'ika ne shi ko daga saman bakwai ya faɗo? Ya ce don haka wannan fassara ko kaɗan Imamul Bukhari ba shi da dalilin da ma zai kafa hujja ya ba da uzurin kuskuren da yi. Ba shi da uzuri, bai da hujja da ma zai ba da me ya kai shi ma ya kuskuren, me ya taimake shi ma ya kuskuren. Ai akwai abin da ke taimakon ka kai kuskure ko? To ce Imam Bukhari bai da shi. Ku karanta Al-Muhalla ta Ibn Hazm. To kaga yanzu ayyukum lam yuqarif lailata, tunda kalmar muqarafa tana ɗaukar zunubi, tana ɗaukar saduwa. Idan ka je ka bibi hadisin a cikin wasu littafai, sai ka ga an ruwaito shi da lafuzza waɗanda za su taimake ka ka fahimta. Wannan kuma shine malamai suke kira mene? Tatabbu wa tatabbu'u a wa tatabbu'u riwayati bidhalika yusamma maza? Ba wanda ya haddace Nukhbatul Fikr. Sarki ya tabbata ga Allah. Ibn Hajarin al-Asqalani, wane ne ce? Aha, Ibn Hajarin al-Asqalani a cikin Nukhbatul Fikr ya kawo cewa idan ka zo da lafazin hadisi guda ɗaya, domin ka samu sauƙin fahimtar shi, sai kuma ka shiga cikin littattafan hadisi kana neman ina irin wannan riwayar take. Sai ce to wata tabbu'u at-turuqu lidhalika yusamma li'tibar. Bibiyar hanyoyin hadisi don gano ire-iren waɗannan ana kiran shi al-i'tibar. Don haka hadisi ne ka karanta shi cikin Bukhari, sai kawai sai kuma wani ya ga ka ɗauki Sahihi Muslim ka ajiye ka yi alama, sai ga ka ɗauki Abu Dauda ka ajiye ka yi alama, sai ce me kake ne? Sai ka ce ina itibari ne. To yanzu in shi malamin hadisi ne, kai malamin hadisi ne, wato kana ce mishi kenan hadisin da nake da shi, to ina nemo wa hadisin ƙarin hanyoyi ne da wasu lafuzza waɗanda za su taimake ni in yi wa hadisin kyakkyawar fahimta. Ka tuna hadisin nan wanda al'imamun Nasa'i ya ruwaito shi da isnadi sahihi, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba shi da imani sai ya so wa ɗan uwan shi abin da yake so wa kanshi. Ka ji riwayar Nasa'i. A cikin riwayar wannan hadisin a cikin Musnadul Imami Ahmad da isnadin ta sahihi, sai aka ji Annabi yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Min alkhairi. Ɗayan ku ba shi da imani sai ya sowa Ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi na alheri, na alheri. A cikin riwayar Nasa'i babu cewa na alheri. A cikin riwaya Ahmad akwai ƙarin na alheri. Yanzu kaga bayyanar wannan riwayar ta nuna duk lokacin da kake so wa kanka wani abu wanda kai kanka ka san sharri ne, to kar kai fatan ya samu ɗan uwanka. Don akwai abubuwan da kai da kanka kana yi, kai da kanka san sharri ne. Taba da ka ɗauka kana sha, giya da kake sha, sata da kake, kai ka san sharri ne, to kar kai fatan ka yi. Idan kun fahimci wannan, yanzu kenan kar kai fatan dan uwanka yi, kar ka so dan uwanka. Idan kun fahimci wannan, yanzu kenan duk lokacin da ka karanta hadisi, to in kana so ka samu kyakkyawar hanya ta yi wa wannan hadisin kyakkyawar fahimta, to ka shiga cikin littattafai domin neman wasu riwayoyi waɗanda za su ƙara fassara maka. Jama'a, ko kun fahimci wannan da kyau? To kun ga a nan za ka gane wajibin wani abu guda ɗaya. Wannan harkar idan za ka yi ta, ita ce sai ka mallaki littattafai. Ba a cewa sai ka mallaki littattafan duniya duka, a'a, ka mallaki abin da ka san shine zai zama maka kayan aiki. Ba ka ganin bakanike yana da spanner 13, yana da 11, yana da 18, yana da 24, yana da plier, yana da cutter, yana da guduma. Haka ne ko ba haka ba? A yo, me yasa guduma ba za ta ishe shi ba kawai? Duk inda aka kawo noti ya ta dukan shi har sai ya kwance. Saboda haka a matsayinka na mai son ka fassara wa mutane hadisai, wallahi al'azimi sai ka sa kuɗinka ka rinka siyan littattafai. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai ka karanta su, dan ba kayan ado ba ne, ba kayan amarya ba ne. To kuma siyan littattafai bai isar ba, karanta su bai isar ba, sai in ka je malamai sun koya maka. In ba haka ba, yanzu a saka ka cikin waɗannan littattafan a ce da Allah tsatsakulo mana waɗannan. Kusan ƙarfe 5 na magariban nan jama'a na zo nan na zazzakulo su, suna nan ba a shirye suke ba, ba inda aka rubuta nan littattafan hadisi ne. Kawai da na kalla ne zan jawo, ga sunan yau da su zan yi muku hujja. Idan baka je an koya maka ba, nan yanzu aka saka ka nan aka ce da Allah ɗauko mana Bulugul Maram, ɗauko mana Riyadu Salihin a nan, tunda ba an yi cataloging ba ne irin na ka'idojin. To amma an koya maka ko za ka ga idan ka kamar tabaran hangen nesa ne, da ka kalli nan ka kalli nan sai ka ce bayan sai kalla sai ka kana zazzakulowa. Kusan ƙarfe 5 na magariban nan na zo duk na fito da su, gashi sun kai kusan guda 30. Duk zan zo in yi hujja da su a cikin waɗannan maganganun, kuma ba a shirye suke ba ko kaɗan. Kuma sanda na shigo gurin nan ban san inda suke ba. So dole sai ka koya, saboda Annabi ya ce innamal ilmu bitta'allum. Sai ka koya, kuma ba kai za ka sa wa kanka lokaci kaza zuwa kaza za ka je ka koya ka dawo ba, za ka tafi ne. In Allah ya ga dama can za ka ƙare ma baka iya ba. Mutum nawa ne suka to almajiranci a Zaria suka bige suka zama masu sai da rake? Ba haka ba ne? Ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. So karka ce za ka je kai wata 3 ka dawo, kai ma nan da wata 3 ka zama malami. Ƙarshen ta wani abokina ne wai injiniya ne shi akan water resources, water resources engineer ne. Saboda ya rena addinin Musulunci wai sai ce wai zai tafi Sudan ya wata 6, wai shi ma zai dawo wa'azi irin namu. Na ce Allah ya kai mu lafiya. Da ya dawo, da yake kasan Babarbare ba munafunci, sai ce wallahi dan wanda na je da shi ma ya zube a can. Ya ce dan wanda na je da shi ma ya zube. Kai jama'a, Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda haka jama'a musulmi, kun ji yadda al'amarin yake. Lallai sai ka je an koya maka, in ba a koya maka ba wannan aikin ba zai yiwu ba jama'a. Kun ji ka'ida ta farko wadda Yahaya dan Ma'ini ya ce hadisi ɗaya sukan nemo mai hanyoyi 30. Imamu Ahmad ibn Hanbali ya ce alhadisu idza lam tajma turuqahu lam tafhamhu. Hadisin Annabi guda ɗaya idan baka tattaro hanyoyin shi ba ko, to ba za ka taɓa fahimtar shi ba, domin wal hadisu yufassiru ba'dahu ba'dan, hadisi shi yake fassara junan shi. Kun ji innamal kun ji la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Waccan riwaya min alkhairi ita ta fassara shi. To haka duk hadisan suke. Hadisin zakka in ka ɗauko shi da wani hadisin zakkan kana haɗa sai ka ga sun fassara junansu. Haka ayoyin Alƙur'ani suke fassara junansu.
To da wannan ne za ka gane a Musulunci babu hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya zo da ibada ƙwaya ɗaya. Ba a taɓa samun hadisi wanda ya kwatanta sallah irin hadisin sahabi Abu Humaidi Sa'idi ba. Wajen su 10 suka ruwaito hadisin ƙwaya ɗaya, amma da malamai suka kalli hadisin sai suka ga akwai abubuwa da yawa da ba su faɗa ba. Daga ciki ba su ambaci tahiya ba. Yanzu wannan hadisin ka ce gashi Abu Humaidin ya zo cikin sahabbai su 10, yaro ne bai wuce shekara 22 ba, sai ce din na fi ku iya sallah annabi. Suka ce kai kai din a cikin mutanen nan hadda Abu da babban malamin sahabbai ne. Ya ce na fi ku. Suka ce a to yi mu gani. Ya zo ya fara sallah tiryan tiryan, duk inda ya yi ko sujuda ya yi sai sun leƙa sun kalli ya yi aji hancin shi. Yana gamawa ya sallama sai ya ce yaya? Sai suka ce kayi gaskiya, haka manzon Allah yake sallah har ya rasu. Da malamai suka duba sai suka ce to gashi dukkansu sun haɗa akan haka annabi yake sallah, amma Abu Humaidin kuma bai yi magana tahiya ba. Ba a magana tahiya ba kenan ana nufin wani lokacin annabi baya tahiya. To saboda haka sai malamai suka ce babu hadisi ɗaya da ya siffanta sallah. In kana son cikakken bayanin sallah sai ka tattaro ina hadisan da suka bayyana da annabi zai shigo masallaci da wace kafa ya shigo, wace addu'a ya yi, me ya fara yi kafin ya sallah farilla, da ya zo zai sallah yaya ya tsaye da kafafuwan shi, ina ne idanuwan shi ke kalla, da ya tashi ɗaga hannun shi ina ya ɗaga su, yaya ya shirya yatsun shi. Duka sai ka nemo waɗannan, kowace gaba sai ka bi kaya aikin tattara hadisan. Abin da Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kenan shekaru kusan 60 da so gabata. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma Albani talaka ne fitik, sanda ya rubuta littafin da ƙyar yake iya samun takardar da yake rubuta littafin ma saboda talauci, don gyaran agogo yake. To me kake tunani? Ya ce saboda haka da ya gama rubuta littafin sai al'amari ya gagare shi. Ku ɗauko mana Sifatin Salata al'asulu da shi da ainihin da na ƙaramin. Ya ce wallahi sai ya gagare shi, ba yadda zai iya bugawa. Ga littafi ya haɗa mujalladi 3 na hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ɗauko ƙaramin. Kun gan shi, Aslu Sifati Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya kammala shi guda uku haka, amma saboda bai da kuɗi ba zai iya bugawa ba, sai ya biya rairaye shi. Da ya rairaye shi sai ya rubuta, sai ya mai da shi wannan Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rashin kuɗi ne ya sa bai buga wannan ɗin ba, bai da kuɗi, kuma ba zai je zub da mutuncin shi a wurin wani ba, sai abin da ya iya. Dukkan mu ɗaliban ilimi ko aina a duniya muka samu wannan muka karantar kaset 89 na karanta wannan kaset ɗin na wannan littafin ne sharhin shi. Sai bayan ya rasu, wallahi ba ni manta da azahar ina zaune a ƙofar ɗakina, ina Yola lokacin, sai almajirin shi Samir ya ce yau Allah ya taimake mu mun cika wa malamin mu burin shi yana kabari. Na ce me kake nufi? Ya ce yau littafin malaminmu da ya mutu yana burin ya buga bai buga ba, yau mun buga shi kuma ya fito. Gashi Aslu Sifatis Sala mujalladi 3. Wannan shi yake ɗauke da duk abin da ka sani na sallah, sai da ya tsaya ya ƙure ina hadisan annabi game da ɗaga hannu, ina hadisan annabi game da ina annabi ke kallo, ya yake aje kaza, ya yake karatu kaf. Amma wannan ne ya iya bayyana da farko saboda shi ne malam yake da halin bugawa. Haka ake da'awar salafiya. Shi yasa duk wanda ya ce zai da'awar salafiya babu rubuta taimako ko ina. Idan almajiranka suna da hali ku yi kai da su, in ba hali fa ka haƙura. Wajen shekara 7 da ta wuce na haɗu da wani saurayi, yake cewa suna yan firamare suke ganin Albani yana gina gidan shi, ginin ƙasa shi da almajiran shi suka gina, saboda mai lokacin abin da ya samu kenan, kuma lokacin ya ci gaba ne ma. Kaf ya ƙare rayuwar shi ne a gidan haya, 2 bedrooms flat yake kamawa, matar shi ta zauna ɗaya, shi ya zauna ɗaya, falo kuma shine makarantar.
Haka ya rayu. Da za a iya rubuta takardar neman taimako, za a iya ƙaddamar da gidauniya, za a iya zuwa ofishin ciyaman ko kansila, za a iya tafiya wurin minista, za a iya tafiya wurin kaza, amma sai ya kiyaye mutuncin shi. Ƙarshen rayuwar shi Allah ya azurta shi ya rufa mai asiri, Allah ya azurta ɗaliban shi ya rufa musu asiri. Yau duk abin da suke so ba wani suke kai wasu ba kuɗi ya buga ba, su suke bugawa da kansu, suna da maɗaba'ar. Tsarki ya tabbata ga Allah. Haka ne, alkawari ne Allah Maɗaukakin Sarki yewa duk wanda ya yi wa Allah aiki sai Allah ya wadata shi. Ba zai yiwu kai wa Allah aiki Allah ya barka cikin talauci ba. Don hukumomi da kamfanoni in kaya musu aiki akwai fanco, akwai gratuity, akwai kuɗin sallama. To balle Allah, tun a nan duniya sai Allah ya biya maka bukatarka. Saboda haka jama'ar musulmi, kun ji wannan magana daga Imamu Ahmad, ya ce hadisi shi ke fassara junansu. Da haka in ka samu wannan hadisin, to ka je ka ɗauko wancan ya fassara. Yanzu ga hadisin Abu Humaidin ina faɗi ko babu tahiya a ciki, kuma ya ce haka annabi ke sallah, kuma dukkansu sun yadda. To yanzu ka ɗauki wannan hadisi ka ce za ka yi sallah, amma sai ka ce ba za ka yi tahiya ba tunda ba a ambata ba, sai a ce sallah ka ba te ba. Me yasa? Sai a ce ga hadisin Abdullahi dan Mas'udin cikin Bukhari da Muslim, annabi yana yin tahiya. Saboda haka ɗauko wannan hadisin sai ka haɗa su. Jama'a, kun fahimci wannan? Idan kun gane wannan, to yana daga cikin rigingimin da 'yan bid'a suke saka ku a ciki kullum. Sai su ce to shi Albani da ya ce muku ku rinka yin jilsatul istiraha kullum a sallah, to yanzu ga wani hadisi an ce annabi yana sallah, kun ga jalsatul istiraha a ciki? Ko kuma sai ku ce a'a. Sai ce to kun ga ba a yi kenan, ba kullum ake ba. To da sai a samu wani mai basira cikin ku sai ya raka shi cewa gaskiya ne malam, a cikin wannan hadisi babu jilsatul istiraha, don haka ba za a yi ba. Wata ran sai malam ya ji daɗi, sai ka ce to alaga ta malaye, a cikin wannan hadisi ina karatun Fatiha? Dan hadisin Abu Humaidin Sa'idi ma ba karatun Fatiha. Sai ka ce mishi to ala gafata malam, tunda babu karatun Fatiha a nan, ya nuna wani lokacin ba za a yi ba kenan. Wace amsa zai baka? Sai ce a yi ai karatun Fatiha akwai hadisan da suka tabbatar. Sai a ce hadis jilsatul istiraha ma akwai hadisan da suka. To da haka kullun sai an yi karatun Fatiha, to kullun sai an yi jilsatul istiraha, kullun sai an yi sallama, kullun sai an ɗaga hannu a sallah, kullun sai an kaɗa yatsa a sallah, kullun sai an runguma hannu. Saboda mai hadisan sun haɗu ne, sun haɗa sallah. Babu hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya kwatanta komai a sallah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wannan magana ka je ka duba ta, tana nan cikin Fathul Bari mujalladi na 2, tana nan cikin littafin Tamamul Minna, za ka samu gamsasshen bayani a kanta. Ibrahimu dan Sa'id Aljauhari malami ne daga cikin malaman farko cikin tabi'ai, yake cewa alhadith idza lam yakun indi min mi'ati wajhin a'uddu fihi nafsi yatiman. Yace duk hadisin da na same shi in ban samo mai hanya 100 ba, to sai in ce na zama maraya game da wannan hadisin, na zama maraya. Ka san maraya dai shine wanda ba uwa ko ba uba ko ba duka. To wannan hadisi ne in ban samu hanya 100 ba, kaji fa wannan ya rayu ne shekara 1300 da wani abu, ma yake cewa duk hadisin da bai samu mushi hanya 100 ba, sai ba zai bai ce maka ba zai aiki da shi ba, amma ya ce sai ya ji maraici, ash-shu'uru bin naqas al-qalaq, sai ya ji to ai shikenan dai abin kuma dai Allah ya kiyaye. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Don haka dan uwa, dukkan matsalar da ka tashi za ka yi bincike a kanta, to kun ji ƙa'ida. To kun ga wallahi wani lokaci mun ji haushin waɗannan malamai na cikin gari waɗanda suke rusa abubuwan da muke karantar da ku, sai mu tsaya sai mu dube su, wai cikinsu tukuna waye ya karatu ne, karatu karatu na ilimi. Galibinsu wani gardi ne, galibinsu wani ya zo karatun soro ne. Amma shin ya yi karatu academic karatu ko da diploma? Ya taɓa yin ko da digiri? Ya taɓa yin ko masters? Ko ya yi PhD? An koya mishi ƙa'idoji na bincike da ake kira research methodology? Ya iya amfani da research tools, kayan aiki na bincike? Yanzu wannan muna faɗa maka yadda ake bincike ne. To in ba makaranta kai academic makaranta ba, Ba za ka iya wannan scholarly research ba, ba za ka iya wannan binciken ba. Wanda ya karatun risala ko askari ko gardi, wanda ya sauke Ƙur'ani, ba zai iya waɗannan binciken ba, don ba a koyarwa. Dukkan mu mun yi karatun zaure, dukkan mu mun yi karatun soro, mun yi karatun allo, ba a karantar da irin wannan hanyar ta bincike. To ashe kun ga akwai matsala kenan. In ya zama a duniyar yau irin waɗannan mutanen su ne za su shugabance ku, su ne malamanku, su kuke saurare, to akwai matsala kenan, domin suna tafi da ku a wata duniya wadda ba ita ce kuke rayuwa a cikinta ba. Dole kenan za a waye gari a ga addinin ku ba gidajen addini ne. Wannan shi yasa kamar kumba kamar katanta, kamar yadda haka take faruwa. Shi yasa in ka zo ka same shi ka ce, "Malam, ka shiryo mana lacca akan kaza," sai ya ce bai iya ba, bai iya lacca ba. Sai dai ya zo kan mimbari, shi ma bai san akan me zai wa'azi ba. In ya ji mai wa'azi na gaba akan me ya karkare, shi kuma sai ya dan samu sai ya ɗaza, ce, "To jama'a, wannan abu da mai wa'azi ya faɗi, Allah ya saka mishi da alheri. Waɗannan 'yan mata da suke taɗi har su kai dare, to shikenan, alaramma jawo aya." Duk duniya ba inda ake wannan wallahi sai a cikinmu. Ku zo makarantar nan, zan ba ku kaset 500, na ce 500, na malaman duniya irin yadda suke lacca. Duk malamin da ya zo sai ya faɗi taken laccar, sai ya faɗi gaɓoɓin laccar, kuma ya zo yana bi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Amma mutum ya zo shi bai san akan me zai wa'azi ba, ku ba ku san akan me zai ba, shi bai san yadda zai wa'azin ba, kuma ba ku san yadda. Dole ne ya samu abubuwan da zai cike wanda za su ba ku dariya ko wanda za su ɗumama muku kai ku yi takabbara. To sai ka ga shin laccar akwai ilimi a ciki? Akwai ilimi a ciki? Babu ilimi a ciki. Amma wallahi ka zo in ka samu irin waɗannan kasusuwan, in ka ji kaset ɗaya sai ka ji a ciki malami ya yi reference da littafi 50, kuma ya amfanar da kai, ya wayar maka da kai. Haka duk duniyar musulunci ake. Mu kaɗai ne muke irin wannan wa'azi. Ka aji alaramma gefen ka, shi kanshi alaramma wani lokacin ayat ta rikice mishi sai dai a ce a tsallake gaba ɗaya. Kai kan dama baka haddace ba, itimaduka alaihi. To dole ne mu dawo cikin taitayin mu, mu rinka yin research, mu rinka bincike, muna amfani da ƙa'idojin bincike. Kuma wannan karkajin na faɗi da turanci kawai, ni ɗan boko ne. In ba haka ba, ƙawa'idul bahasi wa tahqiq wa tanqih, malaman musulunci su suka santa. Ga su nan muna karatu da su 'yan boko ɗin a cikin jami'o'i. In na ɗauko wani littafi na research methodology na nuna musu, har mamaki suke, wai musulmi suna da wannan? Shine wata ran na kwashi wajen guda 30 na je da wani professor, na ce, "Ka gani?" Ya ce, "Yanzu wannan duk research methodology ne?" Na ce, "Ƙwarai da gaske." Ya ce, "Kai, lallai addinin musulunci." Na ce, "Shine gaba, shine gaba." Shi ba zai ƙarasa ba. Na ce, "Shine gaba." Ina fata an gane. Saboda haka jama'a musulmi, kun ji haka ake bincika ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To bari ku ji, idan har akan wata mas'ala ko ba ka tsayawa kana bincikar menene manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a wannan lafazin, da ya je wancan lafazin me ya faɗi ko, to za a shiga matsala. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi, wata ran annabi ya shiga wani gida. Da ya shiga gidan sai ga fatanya. Fatanya annabi ya gani, sai ya ce, "La yadkhulu hadha baitu qaumin illa adkhalahu Allahu dhilla." Duk gidan da aka ga wannan fatanya a ciki, to kaskanci zai shiga gidan, sai Allah ya saka mutan gidan kaskanci. Fatanya annabi ya gani. To yanzu wannan hadisin, tafi wajen Ricifa da shi, can cikin ƙauyen iyayenmu wajen Ricifa. Buga ka shiga Kiru ko Ƙaraye, tsakiyar ƙauye manoma, ka ce annabi ya ce duk gidan da wannan fatanya ta shiga, to kaskanci zai samu mutan gidan. Ba dai kai ne malamin hadisi ba? Je ka karanta musu. Kuma yana nan cikin Bukhari, sahihi ne. To yanzu wannan hadisin ya zaka dube shi? Kenan annabi ya kyamatar game da noma. Haka ne ko ba haka ba? Tunda fatanya kawai in ta shiga gida, bala'i ya shiga gida. To kaga ashe sai a tattaro ko akwai wasu maganganu da annabi ya game da noma.
Sai su fassara to me Annabi ke nufi da waccan magana. Jama'a, mun fahimci wannan? Imamul Bukhari da Muslim kuma sai suka ruwaito wani hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ku ji abin da ya ce: ma min muslimin yaghrisu gharsan, babu wani mutum da zai dasa wani ice ko wata shuka, aw yazra'u zar'an, ko kuma ya shuka wata shuka, fa ya'kulu minhu tayrun aw insanun, har tsuntsu ko mutum su ci wannan shuka, au bahima ko dabba, illa kana lahu bihi sadaqa, sai ya samu sadaka da wannan noman da yayi. Yanzu wannan hadisin shi kuma me yake nunawa? Falalar yin noma da muhimmancin noma. Wancan hadisin kuma yana kyamatarwa. Hadisin duk da ya fi wannan shine sahihin hadisi da al'imamu Ahmad ya ruwaito. Annabi yake cewa: idza qamatil qiyamatu wa fi yadi ahadikum fasila falyaghrisha. Manzon Allah ya ce idan kaga kiyama ta taso, ga dabino za ka dasa, Annabi ya ce yi marmaza ka dasa. Ina son ka dubi, ga kiyama ta taso, dabino ba fa tumatir ba, dabino wanda sai ya shekara da shekaru. Annabi ya ce ko kaga tashin kiyama ya taso, ka shuka. Yanzu wannan hadisin kuma yana ƙara jaddada, yana ƙarfafa lallai musulmi su yi noma, lallai musulmi su yi dashi. To yanzu don girman Allah, idan ka zo za ka yi wa'azi game da noma, idan ka ɗauko wancan hadisin ka shiga ƙauyukan can da na faɗi, za a yi ɓarna ko ba za a yi ɓarna ba? Za a yi ɓarna. In kuma ka ɗibo waɗannan hadisan na falalan noma ka shiga waɗannan ƙauyukan fa, nan ma za a yi ɓarna, za a yi ɓarna, saboda suna nan suna noma. Yanzu haka wani bai yi sallar la'asar ba, ƙarfe 8 yanzu ko wani yana nan bai yi sallar la'asar ba, sai kuma ya ji ka kawo hadisan falalan noma, zai iya daina sallah ma, ya ce bayan Annabi ya san da mu. Kaga nan ma za a yi barna ko? To kaga ashe in za ka yi wa'azi akan noma, sai ka tattali waɗannan hadisan dukansu. Wannan na tsawatarwa, wannan kuma fa yana kwaɗaitarwa. Imamul Bukhari da ya zo zai ƙulla ainihin hadisi, zai ƙulla babi dangane da wannan matsala ta noma, sai ce: babu ma yuhadharu min awaqibil ishtighali bi alati zar'i. Babin da ke bayanin ana tsoratar da kai shagaltuwa da kayan noma, au mujawazatil haddi allazi umira bihi, ko kuma wuce iyakar da aka yi maka. To yanzu wannan abin da Bukhari ya fassara hadisan duka biyu kenan. Wato shari'a ta umarce ka da noma, ta kwadaitar da kai noma, amma kakka sake ka wuce haddi. Kenan idan ka shagaltu da fatanyan nan, baka sallar la'asar, sai ƙarfe 9 ka dawo gida. Ran da ka dawo ka tafi ka ta lalace a hanya ma, za ka manta da sallolin gaba ɗaya. To ana tsoratar da kai game da cewa to noma sharri ne gare ka. To amma in ka kiyaye haƙoƙin Allah, to kuma noma yana da falala. To yanzu ka ga hadisan, baka iya samun wannan wa'azin ba sai da ka haɗo can da nan. To in ka ɗauki ɗaya za a yi ɓarna, in ka ɗauki ɗaya za a yi ɓarna, to sai ka tattaro gaba ɗaya. Jama'a, kuna fahimta? To dukkanin matsalar da baka yi mata haka ba ko, to baka yi abin da Bahaushe yake kira a tauna ko in an tauna a hura ba. Bari ka ji daga cikin abin da zai ƙara fayyace maka ashe Annabi ba ya hana yin noma ba ne, kuma Annabi ba ya bar musulmi ne su yi ta yin noma ba kaɗai. Sai ga wani hadisi sahihi wanda al'imamu Abu Dawuda da Ahmad suka ruwaito shi. Annabi yana cewa: idza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum aznab al-baqar wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Annabi ya ce, ya ku jama'a, idan kuka koma kuna ciniki na ina, abin da ake nufi da cinikin ina shine in zo wurinka, "Alhaji, matata ta haihu, da Allah ina so a ranta min ₦2,000." Sai ka ce, "Ba 2,000, Allah ba 2,000 ba mu yi ciniki ba, al'amuran sai du'a'i, a taya ma addu'a karmakallahu."
Sai na juya zan tafi, sai ka ce, "To, ga wata atamfa da za ka karɓe ta, ita atamfar 4,000 ce, da sai ka je ka siyar da ita ko 2,000n ka samu, duk sanda ka samu kuɗi na sai ka kawo mini." Sai ka ce, "Ah Alhaji, na gode, na gode." Ita atamfar ₦1,800 ce, amma yanzu ya ganka desperate, ka matsu, sai baka ita a 4,000. Sai da ka ɗauki atamfar za ka fita kuma sai ce, "To wallahi da ga wata 'yar 2,000 da mata suke kawo zubin adashi, ban sani ba ko za ka siyar mana da atamfar, ni ma dai ɗan yi ganganci, zubin adashi ne mata ke kawo wallahi, amma saboda dai in taimake ka." Sai ka ce, "To Alhaji, ya na iya?" Sai sake karɓe atamfar, sai baka wannan 2,000. Ka duba yadda ya ci riba da kai ta can, ya ci riba, ya buge ka nan, ya lankwasa, ya lankwasa nan, duka gaba ɗaya zube ka a cikin aljihu. Haka ne? Daga ƙarshe kuma ya barka da bashi, kuma ya ci muguwar riba a kanka. Wannan shi ake kira al'ina. Annabi ya ce in kuka koma kuna wannan, sallallahu alaihi wa akhaztum aznab al-baqar, kuka tare wa bindin shanu. Kullum ku kenan kiwo. Ka je ka samu bafulatanin daji ka gani, kwanan shi nawa bai sallah ba. Zaka je sallah, zaka je musu wa'azi riga. In kana wa'azi akan sallah, to a tashi ayi sallah, sai ce, "A ai sunan duk ba su fara sallah ba, baffa ne kaɗai yake sallah a gidan nan, baffa ne kaɗai yake sallah. Kaifa a su ba su fara sallah ba, su samari ne, wai baffa ne kaɗai yake sallah." Me ya shagaltar da su? Kiwon shanu. Annabi ya ce in kuka shagaltu, ku kenan bindin shanu, wa raditum bizar, kuka gamsu da noma, kun bar komai noma kawai, ka zama gona gona, wa taraktumul jihad, kuka bar jihadi, sallatallahu alaikum zillan, Allah zai ɗora muku kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai ɗauke wannan kaskancin ba sai kun daga addinin ku kun yi jihadi. To yanzu kaga wannan hadisin zai ƙara taimaka maka ka ƙara fahimtar ashe ba annabi ya hana noma ba ne kai tsaye, amma kuma ba annabi ya yi izini da a saki jiki da noma ba ne. Kenan kamar yadda Bukhari ya ishara, duk mutumin da ya sake fatanya da noma da garma da katafila da harkokin kasuwanci da harkokin shuke-shuke da kiwo suka shagaltar da shi game da addini, to wannan shine ake nuna mai haɗarin waɗannan abubuwan. Yanzu dan Allah in za ka yi wa'azi ka haɗo waɗannan hadisan nau'i biyu, kaga ai ka hura ka tauna. To amma ka ɗauko hadisin farko kawai ka ce, to annabi ya tsawatar game da noma, saboda haka kar ku sake ku daina noma jama'a, sam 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 ku daina noma, sharri ne, tunda fatanya annabi ya gani a gidan makwabta ya ce to bala'i ya shigo gidan nan tunda fatanya ta shigo. In ma sun ji wa'azinka, kwana nawa ne za su bari? Kwana nawa za su yi watsi da wa'azinka? To sannan in ka zo ka same su ga sunan noma suke, ba su damu da zakka ba, noma suke, ba su damu da sanin addini ba, matansu suke turawa gona suna noma tsirara, babu hijabi, babu abubuwa a jikinsu. In ka je kai musu wa'azi game da falalan noma, nan kuma me za su nuna, me za su fahimta? Cewa akan daidai suke. To don haka duk lokacin da ka tashi bincike akan wata mas'ala, sai ka tsaya sai ka dubi ina hadisan targibi, ina hadisan tarhibi, waɗanne hadisai suka kwaɗaitar game da sallah, waɗanne hadisai ne suka tsoratar game da sallah. Sai ka gane hadisan da suka kwaɗaitar game da sallah suna nufin sallah ingantacciya. To hadisan da kuma suka tsoratar game da yin sallah, to suna nufin sallah mara nagarta. Karanta Ƙur'ani mana ka jin da Allah yake tsinewa masallata. Amma me ya ce? Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Azaba ta tabbata ga masallatan da ke sakaci da sallah. To yanzu kaga a nan idan ka riƙe fawailul lil musallina kana wa'azi da ita cewa Allah ya tsine wa masu sallah, ya ce duk masu sallah 'yan wuta ne, haka Ƙur'ani ya shiryar. To hadisan da suka yi magana falalar sallah kuma fa, su kuma sai ka riƙe su ka tafi kana ta wa'azi game da su. Shikenan dukkan masu yin sallah sai suka ɗauka, a yo ai sallah da aka ce tana da falala ita ce wannan sallar da suke yi. Abinda Malam Nasiruddin Al-Albani ya faɗi kenan.
Ya ce ya zauna ne ya karantar da almajiran shi littafin at-targhib wa tarhib na al-hafizul Munziri. Ya ce da suka zo babin sallah, sai ga sallah tana da falala. To amma kuma sai ga akwai hadisai da suka yi bayani dangane da wasu matsaloli game da sallah. Sai gane to in ana so a ci moriyar falalar, to sai an yi sallah irin ta Annabi. Ya ce to sallah Annabi kuma ba za ta yiwu ba, ya ce sai an yi bincike. Ce shine ya zage ya yi bincike, ce sakamakon wannan bincike ya samar da wannan littafi da ke gabanka. Saboda haka jama'a, kun ji yadda malamai suke. Shi yasa kullum sai ɗaliban ilimi suna jin haushinmu, waɗanda suke Gombe, Sokoto, Katsina, Daura, sai su ce ga malamai nan kullum ana gayyatar su wa'azi, shi Albani an gayyace shi ya ce ba zai je ba. Na farko, wallahi ban tarbiyyantu akan irin wannan wa'azin ba. In na hau mimbari na ƙasa ba sai in rikice me zan faɗa. Ba a tarbiyyantar da ni ba, ban koya ba, ban tashi a cikin system ɗin ba. Amma lacca sai ka faɗa min akan me zan yi lacca, ɗaya kenan, ko kuma ni da kaina in ce zan yi lacca akan kaza. Shi yasa za ka ga zan taho da takardu a gabana. Saurari laccata da na ce wa ya kashe Malam Ja'afar. Saurari laccata da na sa mata karan bana maganin zoman bana. Saurari laccata da na sa mata jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. To kawai sai mutum ya haɗu da ni, motata ta lalace a gidan mai a garinsu, sai ya ji zan kwana a garin, sai ya ce to malam, da Allah ka zo kai mana wa'azi. Sai in ce wallahi ya yi haƙuri, ban iya a kamo nan aka ban iya ba, don ba a tarbiyyantar da ni ba, ba wannan abin aka tarbiyyantar da ni ba. Kuma wannan ita ce gaskiya. To kuma in ka ce a to kana so in zo in yi irin wanda na iya, sai in ce to ba ni nan da wata 3. To sai kaga ah to ai gobe gobe ne daurin auren ka, kai kana son a zo da la'asar ne a yi. Sai in ce ba zan samu zuwa ba. Abin da yasa ba zan samu zuwa ba, in na zo ba ni da abin faɗi, saboda duk abin da zan faɗi ban shirya shi ba, ban tsara shi ba, ƙarya zan yi, ban iya ba. Iyakar magana kenan. In kaskanci ne, ina fatan Allah ya cire ni daga ciki. Idan kuma adalci ne ne wa kaina, to Allah ya kare ni da shi. Shi yasa saƙo zuwa ga dukkan ɗalibai na ilimi, wa'azi wuri kaza, wa'azi wuri kaza, ban iya ba. Amma wallahi bari in gaya ma, duk inda na zaro littafin hadisi in na kalle shi cikin minti 5, duk inda na zaro Ƙur'ani in na kalle shi minti 5, duk littafin fiƙi in na zaro shi na kalle shi minti 5, zan iya maka darasin awa 2 a kan shi. Na lamunce maka wannan saboda abin da na koya kenan. Amma wancan irin wa'azi na ƙasa, wa'azi na mako, wa'azin anguwa da ake wanda ba a shirya mishi ba, ban koya ba kuma ban iya ba. Shi yasa sai ka ga ina kaucewa. Sai a ce to ai wane yana zuwa, wane yana zuwa. Amma kai da yake zuwa, ilimi yake karantar da kai ko hayaniya yake zuba maka? Zuwa fa yake da kafta kaftar riguna sun sha aska da zobe kamar ango, saboda nuna maka tsabar shi ba a cikin harkar bincike yake ba. Amma wallahi in yana cikin harkar bincike ko, wallahi sai ya ɗauko farar riga mai kwaɗo da linzami kore ya ɗora a kan yalon jamfa, bai san ya haɗa ba wallahi. Wallahi al'azimi, kun ga littafi ne gashi, sanda Malam Mashhur yake aikin tahqiqin shi, muna zaune da shi a Ka'aba jama'a. Wallahi ya fito daga Ka'aba, ya fito daga Darut Tauhid. Wallahi sai da muka yi nisa tukuna da mu da shi muka gane baibai ya sawo rigar. Wallahi jama'a, 2009, ga littafin a hannuna yanzu ya buga, Mashhur yana tahqiqin wannan littafin. Muna zaune sai aka kira sallah, muna saman Darut Tauhid, sai ya shiga ɗaki ya sawo riga. Kaga in bai gani ba ya kamata mu mu gani. Amma wallahi sai da muka taho muka yi nisa za a shiga Ka'aba tukuna, sai wani ɗalibi sai ya ce mishi bai bai ne, sai ya ce khalas, ba mu shiga haka, ba wanda zai koro mu. Gashi to amma dubi ya fitar da littafin. To ya yi irin wannan daga 2009 zuwa yanzu, ya yi irin wannan sun kai 50. Malaman ƙasarmu guda nawa suka yi? To saboda haka sai ku gane bambancin. Kowa ya iya allon shi ya wanke, kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A daidai lokacin da ake mana inkarin irin wannan karantarwar da ake, ana cewa wai muna son mu nuna ilimi ne, wai muna yin riya, wai muna ƙurewa. Abin da muke cewa, cewa fa aka yi da'awa ta Alƙur'ani da Sunna. Da'awa ta Alƙur'ani da Sunna, to kun ji yadda ake fahimtar ta.
Shi yasa na taƙarƙare nake muku sharhin waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Sai dai wasa yi wasa, ga ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Har yanzu bayanan nan da nake fa, na yi muku sharhin gaɓoɓi guda biyu ne kawai na daga ƙa'idojin da ake fahimtar sunna. Idan Allah ya kai mu gobe, ina fatan zan ƙarasa waɗannan bayanai insha Allahu ta'ala, waɗanda suke wajabta lallai kafin ka karantar da ko da Arba'una Hadith, jama'a ku ji, ko da Bulugul Maram ko Riyadus Salihin ko Umdatul Ahkam ko duk wani littafin hadisi ko mai kankanta shi, sai fa ka tsaya ka yi mishi wannan hidimar. To kun ga in kai wannan hidimar ko, to ka zama ala basira. Shi yasa za ku ga mun yi karatu mun tashi kawai sai mu yi gaba, kawai sai a harba shi ya shiga duniya, a sa a intanet. Ba wai alfahari muke ba, amma ba ma shakka karatun ya je ko ina. Amma wallahi azim, akwai wanda ya sa karatun shi a kaset da muka haɗu da shi, na ce, "Ai na ji kana karatun hadisi a kaset." Daga ran nan bai sake ɗauka ba. Ni da shi yake gaya min, na ce, "A me yasa?" Ya ce, "A ai shi kan shi ya san dabalbala yake." Da malmala kake? E, baka jin tsoron Allah? A ma'ana Albani kake jin tsoro kawai? Duk abin da kake faɗi ranar kiyama za a bincike ka. Saboda haka dole ne ka tsaya ka yi abin a bisa ilimi, a bisa. Yanzu jama'a, wannan littafin da Bagawi ya rubuta, in shirme ya rubuta, shekara 900 wasa ce? A shekarar nan 900 malamai ba su gano irin yadda yake yi ba. To ina son kowane ɗalibi ya natsu. A cikin mu Ahlus Sunna, wane ne wa'azin shi ya kai labari daga shekaru 50 zuwa yanzu in ban da Malam Abubakar Gumi da Malam Ja'afar? To ku tsaya ku natsu da kyau. Malam Abubakar Gumi har yau in aka sanya karatun shi na Sahih Bukhari ko tafsirin shi ko karatun Iziya ko karatun Ahalari ko karatun Risala, a ilimi yake. Idan haka da confidence da tabbas kai kaji malami yana magana. Ina sauran? Malam Ja'afar yana karatun tafsiri da tabbas da confidence saboda a bisa ilimi ne. To saboda haka ku saurara, rudani da hayaniya da zafin kai wallahi ba shine ilimi ba. A tsaya a karantar da mu da dalilai. A wannan munasabar ce zan ce musamman a gobe idan muka zo, sauran masu zuwa sauraron karatu sai su haƙuri, don zan yawaita kawo misalin littattafai na waɗannan ayyukan da nake ishara, saboda dalili biyu. Dalilin farko shine domin ɗalibai da muke karantarwa su san yaya ake aikin, kuma ga kayan aikin muna da su a makarantar nan, su je su fara ɗabbaƙawa a aikace. Dalili na biyu kuma shine dan yadda zan bayyana ɗin haka malamai suke. Dan duk abin da ka zo za ka yi bayani ko, dole ka gabatar da aƙalla sunan littafi ɗaya wanda zai taimaki ɗalibai su je su ga abin da kake faɗi. Saboda haka in mun zo gobe za mu yi magana akan ainihin mukhtalaful hadith, wana in hadisai guda biyu suka rikita ka, yaya za ka yi da su? Waɗannan littattafai ne za ka mayar madogara? Muna da ɗalibai a makarantar nan, kuma wannan karatun da ku kuke ji a lasifika shine mafi sauƙi daga cikin karatuttukan da ake. Akwai karatu da ake nan na gumurzu wanda ike in aka yi karatun za a ba da assignment ne. Waɗannan karatuttukan da nake su za su taimake ni, sai in ce ran nan ba na yi bayanin kaza ba, ku je ku duba littafan. Sai ga na tashi na yi tafiya ta kawai. Zan iya zaƙulo hadisai guda 10 waɗanda yake dukkansu suna karo da juna, sai in ce je ka kawo mana taufiƙinsu. Zan iya fito da kalmomi guda biyar baƙi a cikin hadisai, in ce je ka samo mana ma'anoninsu. Ashe yau in na ce maka littafi kaza, littafi kaza, kai kuma a matsayinka na ɗalibi kana rubutawa. Kuma wani abin alheri shine ga littattafan suna nan a cikin makarantar nan, ka zo ka zauna ka iya. In ka iya, mai yiwa Allah ya taimake mu nan da shekaru kaza sai mu ji kai ma ka je ka buɗe da'awa a garinku. To in aka samu irin wannan da'awar ta yi ƙarfi ko, irin wannan wa'azin na ruɗu ba zai karɓu ba. In ba ku manta ba, a Kaduna lokacin da Abubakar Mahmudu Gumi ya zo ya fara da'awa, waɗanda suka ce za su yi faɗa da shi suka je suka ɗauko wani ruɗaɗɗen tsoho ya zo ya fara musu irin wannan wa'azin na ruɗani. Shi wannan kaza banza banza shasharci yake, wannan dan giya ne, uwar shi ta tsine mishi albarka.
Su da kansu sai suka ga kai, bambancin yayi yawa. Eh, bambancin yayi yawa. Wannan karatu yake ta buɗewa ne, su kuma wannan zage-zage. Sai suka ce bari su ɗan ɗauko mai saiti-saiti. To kun ga, to ina je ma ahli sunna tsoro idan ba su dage sun yi wa'azi, sun yi karantarwa, sun yi da'awa ba. Kun san wani abu da nake ƙara hange? Ɗalibanmu sanda suke da gatan Abubakar Gumi ke kai su makaranta Madina ko Misra, lokacin zaka ga kaɗan kaɗan ne. Yanzu ɗalibai da suka zama ba wanda yake musu wannan gatan, sun buɗe wa kansu hanyoyi. Wasu ɗalibanmu suna Saudiya suna karatu, wasu ɗalibanmu suna Sudan suna karatu, wasu ɗalibanmu suna ƙasashen ainihin Mauritania, wasu suna ƙasashen Siriya, Masar, ko ina ɗalibanmu sun shiga suna karatu. Wallahi za ku ce na faɗi. Duk wanda ya je ya dawo, irin wannan da'awar ce suke yi. Ba wanda zai koma yana wancan ruɗanin. Ga su nan yara ne 'yan ƙanana. Lokacin da muke zuwa garurukan su wa'azi, 'yan ƙananan yara ne, 'yan ƙanana. Hakan na haɗu da su a Madina, za su ce, "Wallahi malam, kai ka saka mana son hadisi. Muna 'yan Islamiyya, ka je garinmu kana ta wa'azi da hadisai, mu ma sai muka ce sai mun yi irin wannan karatun." Wannan yaron da yake faɗa min haka wani yaro ne ɗan Dukku. Ya ce wallahi yana ɗan Islamiyya ne, na je na yi wa'azi a masallacin Sarkin Gombe lokacin suna zaune a Gombe. Sai ce shi ko sai ya yi karatun hadisi irin na mutumin nan. Yanzu ya zama zarmaƙeƙen saurayi, yanzu yana can Madina yana masters ɗin shi. Ina zaton ma ya gama, don wannan magana yau shekara 2 ce ko 3. To yanzu in ya dawo, ba fa zai irin wannan wa'azin ne na ruɗani da hayaniya da rawar banjo ba. Dole shi ma zai tsaya ya ga menene tsarin ilimi. Shi yasa duk shekara in muka je, Allah Allah suke ɗaliban nan, in dai suka ji zan zo Madina, kowa zai tattali kayan rekodin ɗin shi. "To malam, da Allah mu zo a zauna a gaya mana yadda da'awa take, a gaya mana yadda tsarin yake. Malam, da Allah zo ka ga ɗaki na, ga irin littattafan da na tara. Malam, ƙara bani shawara." Yana shiryawa irin wannan da'awar zai yi kenan. To kaga in ka sake kai kana nan kana rudu, to in aka dawo za ka zama khabaru kana mansiyan. Shine mahallin ka fil i'rab, khabaru kana, ka kasance ne a da kuma mansiyan. Na fata an gane. Wallahi kuwa haka za ka ga, ka duba Malam Abubakar Gumi, har dukkan mu mun tashi mun ga malami ne ko kuma har ya mutu malami ne. To amma akwai mutanen da jiya ka jinna gaya maka wannan sai da maganin gargajiya, amma shekara 30 da ta wuce malami ne, amma yanzu kuma ba malami ba ne. Me yasa? Shirin bana ya wuce da na da. Shirin bara ya yi, to bana kuma ta zo da wasu abubuwa. Amma ka gan kai karatu irin wannan da methodology na research ko, to kamar yadda malam ɗin yake, duk abin da ya taso za ka samu lokaci ka yi bincike. Sannan duk abin da ya zo baƙo ko, ba za ka yi wawanci ba. Saurari dattijo Malam Ba'ari. Malam Ba'ari da ya je binciko ayoyin shi da hadisan zakka, da ya zo gaban Malam Bakar Gumi, sai ya ce wa Malam Bakar Gumi, karas da latas da alayyaho, me yasa ba a zakka? Inda malam irin wannan shirbagi ya ce, sai ce ai malamai sun ce ba a yi. Sai malam ya gyara gilashin shi ya ce inda magana yi, inda magana yi. Kai ka san mutumin da ka je ya tsogalo wannan, ka gan shi da buhu guda na littattafai, kar ka tare shi ba shi. Sai ce yi magana. Sai Malam Ba'ari ya ce ana zakka. Sai malam ya ce to karanto in ji. To kaga malami kenan. To amma kai in a hayaniya kake fa, ana zuwa an saba maka sai ka ce a'a, wala ba za mu yadda ba, sai mun yaƙe ka. To saboda haka haka ake yin al'amuran nan. Shi yasa za mu bi abubuwan nan mu tattauna su a bisa fahimta ɗaya bayan ɗaya, muna kawo misalai. Kuma ɗalibai, ku taimaki kanku, ku taimaki al'umman musulmi, ku taimaki Ahlus sunna, ku zauna ku binciki waɗannan abubuwan, ku san su, sai kun gano abubuwa masu ɗimbin yawa wanda ni idona bai kai a kansu ba. Wannan yana daga cikin sirrin ilimi, domin ilimi sirri ne na Allah, siffa ce daga cikin siffofin Allah. Nan haka sai ka ga ka haifi mutum ya fi ka ilimi, ka karantar da mutum ya fi ka fahimta, saboda asali siffa ce ta Allah, sai ya ɗiso ta cikin bayin shi. To da gwargwadon yadda ta kai ga kowa, da gwargwadon yadda take bayyana. Amma dai Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku ilimi. Jama'a, nan za mu saurara. Kamar yadda na ce, a yi haƙuri, Sai gobe in an zo karatun Sharhu Sunna, babu karatun tafsiri. Na ba kaina hutu ne hadda ku, dan ku dan shakata, ni ma dan shakata. Dan su ɗaliban sun san yanzu muna ana nan da yake karatun ake, ana nana ballo wani aikin. Ai so muke ne jama'a, wato ko jama'a, afwan, na zuwa. Wato jama'a, mun shiga mun ga inda ɗaliban ilimi suke a duniya ne. So muke kamar yadda mawaƙi ke cewa, "Fatashabbahu in lam takunu mithlahu." In ba za mu iya zama irin waɗancan ba, mu ɗan kwaikwaye su. Amma a ce jama'a, duk inda aka je mu ne a kashin baya. Duk ɗalibanmu na Najeriya in suka samu jami'ar Islamiyya, in suka je jama'a, wani sai ya shekara guda bai san ina aka dosa ba, saboda babu background. To akalla yanzu background ɗin ake so 'yan Najeriya mu su samu, yadda in ka je an shirya ka da ilmomi irin waɗannan, sai ka ji su kansu malaman sha'awa ka suke. Abdul Musawwir, ɗan gidan Muhammad Nasiruddin Albani, kafin ya je jami'ar Islamiyya, uban ya shirya shi da karatu. Ai tun ranar farko yana zuwa an fara lacca, malamin yana tsayawa sai ce, "Ko akwai mai tambaya?" Sai ce, "A shi ba tambaya ba ce, istidraki ne. Kaza da ka ce," an yi magana ne akan Abdullahi ibn Lahi'a, mutanen da idan suka ba da riwaya daga gare shi ake karɓe. Sai ce mutum huɗu ne. Sai yaron sai ya ce, "A al'abadilatul arba'a?" Ya ce, "La." Ya ce, "Hum 16." Wani yaro ne faskeken goshi irin uban malam. Ya ce, "Hum 16." Yana magana da sauri, ya ce su 16 ne. Ya ce su waye? Sai fara farfar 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 farfar, sai ya faɗi littattafai. Sai malamin ya ce, "To shi kenan, shi kenan." Sai aka je aka duba, sai aka dawo. Ƙarshe darasin rana ta biyu, to akan abin da ya faɗa ne jiya. Sai ce mishi, "Ina ya karatu?" Ya ce shi sakandare. "Me sunanka?" Sai ya ce Abdul Musawwir ibn Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Sai ya ce, "Kai kai, wannan abu a gidanku." Yana nan yanzu jama'a, bai wuce shekara 32 ba ya kammala PhD shi, ya kammala PhD a hadisi. To irin wannan khalfiyan muke so 'yan Najeriya su samu. Amma ka je sai ya zama baka da wani background, sai ga ana ta abu, ana ta. Wallahi wani lokacin wasu aka ɗauke su, sai mun je aikin hajji ko umara, sai su ce, "Wallahi malam, assignment aka ba mu, duk mun rikice, duk mun rikice." In ce, "Ya kuka rikice?" Wallahi ba san yadda za su bullo abun ba. Akan menene? Ya ce akan kaza. Ya ce, "Ka je ka duba wuri kaza, ka duba wuri kaza." Ya ce, "To wallahi malam, mu a garuruka duk malaman ba su sanar da mu wannan." Babu khalfiya, babu background. Aibi ne jama'a, aibi ne. To yanzu kuma waɗanda suka yi karatu suka dawo, abin da muke ta ce musu, su haƙura da maganar tafiya Abuja, su haƙura da maganar wannan sarkin musulmi ya kira ka, wannan sarki ya kira ka. Kowa ya je zauna a garinsu kuma ya karantar da ɗaliban. Saboda wani ikon Allah jama'a, duk irin malamin da ake da shi yanzu a jami'ar Islamiyya ta Madina akwai a Najeriya. Akwai wanda suka yi karatu aji ɗaya a Najeriya, akwai a Ghana, akwai a Ivory Coast, akwai su duk kusan ƙasashen yammacin Afirka. Ashe kun ga idan har mutanenmu za su zauna su karantar, ashe za a waye gari mustawanmu, level ɗinmu, standard ɗinmu zai kai daidai da nasu. Na je ƙasar Ivory Coast, na je na ga irinsu jama'a. Wallahi jama'a, za ku yi mamaki, masallaci ne, masallaci, masallaci, girman masallacin wallahi bai kai ɗakin taron nan namu ba. Da suka ɗora sama sai suka fasa shi biyu, sai suka buɗe jami'a. Jami'a, na ce jami'a? Suka ce wallahi jami'a. Suka ce to suna da karatun kuma ga ɗalibai. Saboda kawai jami'a ce suka buɗe, azuzuwa biyu, ɗaya ana karantar da kulletu shari'a, ɗaya kuma da'awa wa usuluddin. Suka ce abin da muke da shi kenan, abin da za mu fara kenan, mun yi karatu. Suka ce ba za mu bar mutanen mu su lalace ba. A ƙasar Ivory Coast jama'a, malamai ne masana. A yau a nan Zaria muna da irinsu, a Kano muna da irinsu, a Sokoto akwai irinsu, a Katsina akwai irinsu. To amma kowa ya gudu Abuja, kowa ya je ya haɗa kai da wani masarauci. Wannan mai sarauta ya aike shi wurin taro wuri kaza, wannan ya aike shi wuri kaza, shikenan ka zama ya sanya ka a yawo. Kuma hikimar wannan yawon shine in ka zauna za ka zama matsala. In ba ku sani ba, hikimar kenan. Yanzu akwai su da yawa a garin nan, Saboda tsoron kar su zauna su karantar ko duk wanda ya dawo sai a marmaza sai a samu mai aiki, sai a raba shi da nan garin. Mutumin da ya jami'ar Islamiyya, manufar malamanmu a Madina, manufar ita ce kowane ɗalibi ya koma ya je ya karantar. Iyakacin manufar kenan. Ba sa tunanin to me za ka je ka yi, saboda kai ka sadaukar da rayuwarka ka karantar, ai kayo karatu, to kuma ka je an ɗauke ka wani aiki wanda bai da alaƙa da karatun. Yanzu tsakani da Allah jama'a, ina da digiri a engineering, sai in tafi MTN sai ta ɗauke ni aiki. Nawa MTN za ta bani a wata? ₦300,000. Iyakacin abin da za ta bani kenan. To amma karatuna na addini fa na yi asarar shi. To sai a samu wani yaro wanda bai karatun addinin bai je MTN ta ɗauke shi. To sai a ce a to karatun engineering ɗin da ya fa ya zama a banza. Gwamma ya zama a banza da na addini ya zama a banza ai. Balle wa ya gaya maka zai zama a banza? So abin da muke cewa jama'a, kowa ya je anguwarsu, ɗan abin da ka iya karkare na sanya musu Arba'una Hadis, tun da ka ji ka'idojin. Ga library muna da shi. Haka matan aure, duk waɗannan littattafan da kuka ji mun saka nan, to akwai kwafi kuma na ɓangaren mata. Ba za a rinka mixing ba, mata nasu daban. Kaga wannan littafin da za a ce maka Algharibu kaza, to akwai kwafi na mata. Ana gama musu library su, za a je a tara musu nasu. Kaga tafsirin Qurtubi, akwai nasu. Kaga Ibnu Jarir Tabari, a komai akwai nasu. Su ma mata su je su dage, muga cewa su kuma menene zai fito daga gare su. Ba magana anko, ba magana gidan biki, ba magana gidan suna, ba magana adashi. A'a, ki zo ki adashin ki, muga hadisai nawa kika zuba, guda nawa ne za su fito ranar karɓe. To an daina gulma kenan, an daina fitina, to ƙasar mu sai ta gyaru. Amma jama'a, tsakani da Allah, a ce mu kenan a ci mu da yaƙi, a banmu da kuturun bawa. Wata tsohuwar ministan ilimi, in cike da magana ta Hajiya Aisha Dukku, an je an yi wasan ƙwallo, an ciyo 'yan Najeriya, 'yan Najeriya sun faɗi. Sai ta ce mu dai 'yan Najeriya haka muke, da gaske ba ma yin gaske, wasa ma mun je ba da gaske muke ba. Da gaske mun je mun faɗi, da wasa kuma an je wasa ma ba mu iya ba, da gaskiya ba mu iya ba, wasa ma ba mu iya ba. Hajiya Aisha Dukku abin da ta faɗi kenan, an je an ci Najeriya ƙwallo. To muna fatan insha Allah ta'ala a samu gyara akan haka. Amma kuma ina tabbatar muku da cewa ku matasa ku ne za ku dage. Sannan masu kuɗi, ku taimaka wa matasa, ku taimaka wa matasa, ku taimaka musu. Wannan kawai ita ce magana. Ku taimaka musu, ku agaza musu. Ko kun fi mu sanin me suke buƙata na taimako, ku taimaka musu. Kar ku ji mu malaman su muna cewa mu ba mu buƙatar taimako, ku rabu da mu, mu mun taurare, mun zama muku komo ganda. To amma su kam naman kunne ne, suna da gautsi. To tun suna da gautsin nan, ku yi marmaza ku taimaka musu. Amma gaskiya saboda Allah jama'a, muna fatan ƙasanmu ta canza ne a ilimance. Wannan rudanin da ya faru yanzu duk duniya ya ɓata wa matasan Najeriya suna. Duk duniya, ina son ku gane, duk inda ɗan Najeriya yake, ko ustazu ko ɗan iska, da ka ce kai ɗan Najeriya ne, to ana kallon yanzu fa bom zai tashi. Wallahi har a Ka'aba, da ka ce kai ɗan Najeriya ne, sai ka ji Balarabe ya ce Boko Haram, Boko Haram. In Bature ne ya ce Boko Haram. To kaga matsala. Lokacin da su Omokaci suka yi suna a Najeriya, ko a Saudiya ka je, sai ka je in Balarabe ya ganka sai ce Omokaci, Omokaci. To har yau kenan mu ba mu yi wani suna ba, daga ƙwallo sai bom. Wallahi bacin suna ne jama'a. Muna da mutane zakakurai, amma kun ga sharri shi ya fi yaɗuwa. To muna so ne waɗannan matasa na Najeriya, muna so duk inda za a je wata seminar ko wata paper presentation ko wani makamancin haka, to su samu ƙarfi da ƙarfin Allah. Sannan kuma masu kuɗi, ku taimaka musu, ku taimaka musu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.